Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. A daidai wannan lokaci ne bakon jarumin na cikin rundunar su Sarki Marasma ya cire hular karfen da ke kansa, sai ga dogon gashi na mace mai tsananin baki da sheƙi ya zubo ƙasa. Ba wata face face Gimbiya Mulaifa. Al'amarin da ya matuƙar girgiza kowa kenan a filin yaƙin, aka cika da ɗumbin mamaki. Sarki Maras da ke tsaye a can gefe ɗaya yana ta faman haki, bai san sa'ad da ya saki takwabinsa ba ta faɗi ƙasa, saboda tsananin mamakin ganin cewa ashe ‘yarsa ce Gimbiya Mulaifa, baƙuwar jarumar da ta yi tara gargazar abokan gaba. Abin da ya yi matuƙar ɗaure masa kai shine yaushe Mulaifa ta koyi yaƙi haka har kuma ta sami wannan gagarumar jarumtaka, amma bai sani ba. Kwada Sarki Dujalu ya hango Sarki Maras, ya yunkura da nufin ya ruga zuwa gare shi domin ya gaggauta hallaka shi, ya ƙunsa wa jarumi Imnal baƙin ciki a karo na biyu. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai aka ji an busa ƙahon daina yaƙi daga kowane ɓangare. Cikin tsananin baƙin ciki Sarki Dujalu ya mai da takwabinsa cikin kufe, sannan ya dubi adadin gawarwakin jama'arsa na mutane da aljanu, ya kwatanta su da na Sarki Maras, sai ya ga kusan kunnen doki ne, amma kuma a kaso 10 na kowane ɓangare an ƙarar da kaso bakwai bakwai. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsa kenan, ya tabbatar da cewa lallai ragas aka daɗa yi a cikin wannan yaƙi. Kawai sai Sarki Dujalu ya durfafi inda Sarki Maras ke tsaye, har Imnal ya yunkura zai tare shi saboda tunanin ko cutar da Maras zai yi. Sai Sarki Maras ya ɗaga wa Imnal hannu yana mai yi masa nuni da ya dakata. Imnal ya bi umarnin, ya tsaya a inda yake har sai da Sarki Dujalu ya iso dab da inda Sarki Maras yake tsaye, yadda har suna iya jin numfashin juna. Sannan ya ce, "Ya kai babban abokin gabata, kai sani cewa hakika ka shammace ni ainun, domin ban taɓa zaton cewa kai da ‘yarka kuna da gagarumar jarumtaka haka ba. To amma ka sani cewa idan aka dawo filin daga za mu yi karo na ƙarshe. Na rantse da darajar abin bautata ba za ka tsallake masifata ba. Da wannan hannu nawa guda ɗaya sai na daɗa ƙunsa muku baƙin cikin da ba zai taɓa shafewa ba a cikin kundin tarihin rayuwarku." Lokacin da Sarki Dujalu ya zo nan a zancensa, sai Sarki Maras ya bushe da dariya. Lokaci guda kuma ya turɓuna fuska, ya daka wa Sarki Dujalu tsawa ya ce, "Ya kai babban abokin gaba, ka sani cewa mulki da ɗaukaka ba banza ba ne. Duk ɗan sarki dole ne ya gaji jarumtaka, domin ba a yin mulki a banza. Na daɗe ina ɓoye jarumtakata kuma ina tanadinta saboda zuwan irin wannan rana. Ina mai tabbatar maka da cewa ko da za ka cusa mana wani baƙin cikin a karo na biyu, kamar yadda ka ƙunsa mana na farko, ka raba mu da babban masoyinmu Sarkin Yaƙi Hebru, to kai ma kuwa sai mun ƙunsa maka baƙin cikin da zai bibiye ka har izuwa ƙarshen rayuwarka." Ko da kamfana hakan sai Sarki Maras ya juya ya nufi sansaninsu. Gaba ɗayan sauran jama'arsa waɗanda suka yi saura, mutane da aljanu, sai suka bi bayansa, amma sai jarumi Imnal da Mulaifa suka tsaya ana kallon kallo tsakaninsu da Sarki Dujalu. A lokacin da su ma jama'ar Sarki Dujalu suka juya suka nufi sansaninsu. Tsararrun dakaru na kowane ɓangare ne suka tsaya suna tattara gawarwakin 'yan uwansu, suna tara su a waje guda domin a ƙone su, saboda yawansu ya fi ƙarfin a ce za a binne su. Sai da aka shafe kusan daƙiƙa 120 ana kallon kallo gami da harara tsakanin Sarki Dujalu da su Imnal, sannan Mulaifa ta zo ta kama hannun Imnal ta ja shi suka tafi zuwa nasu sansanin suna waigen Sarki Dujalu. Har sai da su Imnal suka ɓace wa Dujalu daga nesa, nan shi ma ya juya a fusace ya nufi nasu sansanin. Bayan kowa ya huta, hankali ya dawo jiki, wato an kawar da yunwa da ƙishirwa. Mulaifa da Imnal na zaune a cikin tanti suna hutawa har zuwa tsawon lokaci ɗayansu bai ce uffan ba, sai Imnal ya yi gyaran murya yana mai duban ta ce, "Ya ke a bar ƙaunata. Ki sani cewa a yau ya da uba sun yi matuƙar shammatata kuma sun bani mamaki. Ashe ke da sarki kuna da gagarumar jarumtaka haka, amma ban taɓa sani ba. To wai shin dama kuna karɓar horon yaƙi a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba?" Ko da jin wannan tambaya sai Gimbiya Mulaifa ta yi dariya, sannan ta ce, "Ni kaina ban taɓa sanin cewa mahaifina yana da irin wannan gagarumar jarumtaka ba, amma tawa jarumtakar na same ta ne daga wajen wanda ya koya maka taka."
Kurjin wannan batu sai Imnal ya sake cika da mamaki, ya dubi Mulefa cikin alamun rashin yarda da batun ta yace, "Haba masoyiyata, yaya zaki zo mini da wani zance na rainin hankali? Yaushe mahaifina ya koya miki yaƙi, amma ko sau ɗaya ban taɓa gani ba, alhalin ke ɓoye kima ake yi a cikin gidan sarauta, babu wanda ya isa je kusa da ke?" Sada Mulefa ta ji wannan batu sai ta bushe da dariya, sannan ta ce, "Ya kai abin ƙauna, kai sani cewa mahaifinka ba shi da iyaka a cikin gidanmu face ɗaki guda ɗaya, wato ɗakin da mai girma Darbuze yake. Ba zan taɓa mancewa da ranar da mahaifinka ya fara koya mini yaƙi ba. Abin ya faru ne a wani yammaci inda farfajiyar turakata a cikin lambu ina shaƙatawa cikin nishaɗi, ina kallon furanni da ƙananan tsuntsaye waɗanda aka killace a cikin ƙananan keji na suna ta ɗan tsatsage-tsatsagen su a ciki, abin gwanin ban sha'awa, kasancewar su kyawawan tsuntsaye ne masu launin jiki kala-kala. Kwatsam ina cikin wannan hali sai na hango marigayi shi kaɗai ya durfafo cikin lambun. Nan take na miƙe tsaye da sauri na ruga gare shi ina mai risinawa cikin biyayya da nufin na duka na gaishe shi, amma sai ya yi sauri ya kama kafaɗuna ya tashi na tsaye ce, "Haba ranki ya daɗe, a ina kika taɓa ganin ubangida ya duka wa bawansa?" Ko da na ji wannan tambaya sai na dube shi a cikin mamaki na ce, "Ya kai abokin abbana, hakika ka bani mamaki domin ban taɓa zaton cewa wannan kalma za ta fito daga bakinka ba, duk da cewa na san halin yanzu mahaifina baya girmama ka kuma baya jan ka a jikinsa. Na san cewa kana da babban matsayi a wajensa wanda ya kasance ɓoyayyen al'amari." Da jin wannan batu sai shi ma marigayi ya cika da tsananin mamaki, ya dube ni ya ce, "Wai kina nufin ki ce da ni mahaifinki ya taɓa baki labarin matsayina a wajensa?" Da jin haka sai na girgiza kai na ce, "Ko kaɗan bai taɓa gaya min ba, amma na ga tarihin duk alaƙar da ke tsakaninku ne a cikin kundin tarihin rayuwarsa wanda ya ɓoye shi a cikin wata akwatu da ke ƙarƙashin gadonsa na barci. Duk duniya babu wanda ya isa ya buɗe wannan akwati saboda an kulle ta ne da ƙarfin waɗansu da lazimai na tsafi guda 71. Dole sai mutum ya haɗa su sannan za ta buɗu. Tun ina shekara 6 a duniya nake jin sarki yana karanta waɗannan da lazimai na tsafi kullum da tsakiyar dare a cikin turakasa, kuma baya ɗaga murya a duk sa'ad da zai karanta su. Sai dai na jiyo shi kamar yana yi wa wani raɗa. Tun a sannan nake laɓewa na kara kunne na ina sauraron abin da yake faɗa. Amma ban sami ikon haddace kalmomin ba sai a ranar nan da kai laifi aka bankare ka sannan aka yi maka wannan mummunan hukunci. A ranar ne na buɗe akwatin sarki na ga tarihin alaƙarsa da mahaifinka, kuma na ga wani babban sirri wanda ba zan iya gaya maka shi ba a yanzu, sai dai a bayan an gama wannan yaƙi idan muna raye." Lokacin da Gimbiya Mulefa ta zo nan a zancenta sai jarumi Imnal ya cika da tsananin mamaki, ya yi shiru yana kallonta cikin tunani. Ko daga naka sai ta yi murmushi sannan ta kwanta tana mai ɗora kanta akan cinyarsa domin ta daɗa huta gajiyar yaƙi. Wannan shine abin da ya faru a sansanin yaƙi na bakin tekun Barsufiya bayan an fafata ƙazamin masifaffen yaƙi a karo na uku. A can birnin Sarki Dujalu kuwa, kashe gari da sassafe tun kafin alfijir ya keto, Boka Sadusa ya yi shirin tafiya wata nahiyar daban domin neman aljinin da zai aika zuwa can bakin kogin Barsufiya a matsayin ɗan leƙen asiri wanda zai gano musu halin da ake ciki. Boka Sadusa yana da matar aure guda ɗaya, wata kyakkyawar mace wadda ake kira Hunaisa, sai kuma ɗa guda ɗaya, wani ƙaramin yaro ɗan kimanin shekara 7 wanda ya kasance kyakkyawa kuma Allah ya hore masa basira, hikima da sauran fahimtar al'amari har da hasashen abin da ka iya faruwa a gaba. Allah ya jarrabi Boka Sadusa da matuƙar son wannan ɗa nasu mai suna Haliyal, kuma sun shaƙu matuƙa yadda ko kaɗan ba sa son rabuwa da juna daidai da kwana ɗaya. Wani abin mamaki shine babu yadda Boka Sadusa bai yi ba akan ya koya wa Haliyal ilimin tsafi, amma ko kaɗan shi Haliyal ba shi da ra'ayin ya gaji ubansa a wannan ɓangare. Shi dai Haliyal ba shi da wani buri a rayuwarsa wanda ya fi ya halarci yaƙi ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa, amma Sadusa ya hana shi. Babu irin roƙon da Haliyal bai yi wa Sadusa ba akan ya ƙyale shi ya tafi zuwa bakin kogon Barsufiya domin ya ga wannan gagarumin yaƙi wanda ya hasashe akan cewar yaƙi ne wanda ba a taɓa yin kamarsa ba a duniya, kuma ba a zaton za a yi nan gaba. Babban burin Haliyal shi ne ya ga jarumtaka a fili yadda maza ke daka wa maza gumba a hannu, kuma shi ma yana son a nan gaba ya zama gawurtaccen jarumi wanda zai shahara a duniya, amma da yake ra'ayinsa ya sha bamban da na mahaifinsa bai taɓa samun damar koyon yaƙi ba, sannan kuma ko kaɗan ba shi da wata jarumtaka.
Ko sadaukantaka a jikinsa, al'amarin da ya sanya masa baƙin ciki da takaici kenan a cikin zuciyarsa. Bayan Sadusa ya gama shiri tsaf, ya sanya tufafinsa kuma ya ɗauko jakar guzurinsa, sai ya shiga cikin turakar matarsa Hunaisa domin ya yi musu sallama. Ita kaɗai ya zaune tana kalaci. Cikin mamaki ya dube ta ce, "Ina Haliyal yake?" Kurjin wannan tambaya sai ita ma ta dube shi cikin mamaki ta ce, "Ai yau Haliyal ya riga ni tashi tun ɗazu. Ya yi wanka ya kimtsa har ya ɗauki jakarsa ta tafiya, don ya shaida mini cewa za ku yi wannan tafiya." Kurjin haka sai Boka Sadusa ya murtuƙe fuska ya ce, "A'a, ni ba mu yi haka da shi ba, kuma ba zan yadda na yi wannan tafiya mai haɗari da shi ba. Wai shi ma yanzu ina Haliyal ɗin yake?" Hunaisa ta ce, "Yana can ƙofar gida yana jiran ka. Ni dai ina roƙonka don girman tsofaffinka ka amince masa, domin kuwa ya ƙwalla Faransa gaba ɗaya a kanta. Saboda yana ganin cewa wannan ce kaɗai damar da yake da ita da zai je sansanin yaƙi ya ga yadda ake zubar da jarumtaka. Tun da ka gaya mana cewa za ka tafi neman aljanin da za ka tura bakin kogon Bar Sufiya ne." Sa'ad da Hunaisa ta zo nan a zancenta, sai hankalin Boka Sadusa ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe, kuma ya ji ya kamu da tsananin tausayin Haliyal. Amma da ya tuna irin mugun haɗarin da ke cikin wannan tafiya, sai zuciyarsa ta bushe kuma ta ƙeƙashe gabarin jin tausayin. Sadusa ya dubi Hunaisa ya ce, "Ki haƙuri ya ki matata, ba zan biya wa Haliyal buƙatarsa ba, domin yin hakan daidai yake da na tura shi zuwa farautar ajalinsa sakamakon haɗarin da ke cikin wannan tafiya. Kin fi kowa sanin halina, idan na yi magana ba na sauya ra'ayi. Dole furci nake yi miki salama sai na dawo. Ina sa ran za mu samu aljanin da zan tafi nema a cikin kwana 3, amma ban sani ba ko aljanin zai tafi tare da ni ne zuwa can kogin Bahar Sufiya ko kuma shi kaɗai zai tafi. Duk da halin da nake ciki, zan aiko miki da wasiƙa ta hannun tsuntsuna." Ko da gama faɗin hakan sai Boka Sadusa ya juya ya fice daga cikin turakar a lokacin da Hunaisa ta biyo bayansa da sauri, idanunta cike da ƙwalla, hawaye na shirin zubowa saboda tausayin ɗanta Halil bisa baƙin cikin da zai shiga idan aka ƙi tafiya da shi. Halil na zaune a gindin wata bishiya da ke ƙofar gidansu, ga jakarsa ta guziri rataye a kafaɗarsa. Yana wasa da tarin waɗansu tsakuyoyi da ke gabansa, sai kawai ya hango mahaifinsa da mahaifiyarsa sun fito daga cikin gida da sauri. Ko da Haliyal ya yi arba da fuskar mahaifinsa, sai hankalinsa ya dugunzuma kuma jikinsa ya bashi cewa lalle mahaifin nasa bai amince yi wannan tafiya tare da shi ba. Yayin da Sadusa ya matso dab da Haliyal, sai Haliyal ya miƙe tsaye cikin sanyin jiki game da karayar zuciya. Ko da Sadusa ya ga ƙwalla a cikin idanun Haliyal, sai nan take shi ma ya kamu da tsananin tausayin Haliyal, ya dube shi cikin yanayin damuwa ce, "Ya kai ɗana, na sani cewa a yau ne ranar da kake da damar cika babban burinka na duniya, amma kada ka manta cewa ni da mahaifiyarka muna son ka fiye da komai a cikin wannan duniya. Don haka lallai ba ma son abin da zai raba mu da kai, tun da kai kaɗai ne ɗanmu. Ta ya kake tsammanin cewa ni da kaina zan ɗauki ka na tafi da kai zuwa hallaka? Ina son ka sani cewa a halin yanzu zan yi tafiya ne zuwa wata nahiya daban wacce ban san sirrin dazukanta ba, kuma ban san irin mugayen abubuwan da zan iya riska ba a cikinta kafin na sami aljanin da nake nema. Babu mamaki ma na rasa rayuwata a cikin wannan tafarki. Kaga kenan idan na tafi tare da kai, mahaifiyarka za ta yi rashi biyu, babu miji kuma babu ɗa. Yaya kake zaton rayuwarta za ta kasance idan babu mu a doron ƙasa?" Lokacin da Boka Sadusa ya zo nan a zancensa, sai jikin Halayal ya yi sanyi, ainun ya sunkuyi da kansa kas, kuma ya haƙura. Daga can kuma sai ya ɗago kai ya dube shi ya ce, "Ya kai abana, shin ka manta ne cewar ka taɓa gaya mini cewa bisa binciken da kai a halarar tsafinka, ajali ba zai taɓa riskar ɗaya daga cikinmu ba a wani wuri face a gida? Ashe kenan duk irin gararin da zamu shiga, zamu dawo gida a raye." Lokacin da Boka Sadusa ya ji wannan batu, sai ya sunkuyi da kansa kas cikin alamun kunya, ya shiru bai ce komai ba har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Sai daga can kuma ya ɗago kai ya dubi Haliyal lokacin da ƙwalla ta ciko a cikin ƙwayar idanunsa ya ce, "Ya kai ɗana, hakika duk abin da ka faɗi gaskiya ne. To amma kuma ai ba na son mu dawo gida a cikin mugun hali na rashin lafiyar da za ta zama sanadin ajalinmu. Kai haƙuri, ba zan iya yin wannan tafiya ba tare da kai." Kurjin haka sai Halil ya durƙushe ƙasa yana mai fashewa da kuka. Al'amarin da ya ƙara jefa Sadusa da Hunaisa cikin tsananin tausayinsa kenan. Nan dai Sadusa ya kama kafaɗun Halil, ya tashe shi tsaye, ya sumbaci goshinsa, sannan ya rungume shi a kirjinsa. Duk su biyun suka fashe da kuka a lokaci guda. Ko daga naka sai ita ma Hunaisa ta rugo gare su, ta gangame su su ukun, ta taya su kukan.
Sai da suka ɗan jima a ƙanƙame da juna, sannan Sadusa ya janye jikinsa daga cikin nasu, ya tafi yana waigensu, hawaye na zuba daga idanunsa. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalin Haliyal da Hunaisa kenan. Suka ci gaba da matsanancin kuka suna hangen Sadusa har sai da ya ɓace musu da gani. Nan Haliyal da Hunaisa suka ci gaba da rusa kuka suna ƙanƙame da juna kamar ba za su daina ba har zuwa tsawon kusan daƙiƙa 260. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai suka jiyo takun sahu a yayin da kawunansu ke kallon ƙasa. Cikin sauri suka ɗago domin su ga wanda ke zuwa. Kawai sai suka ga ashe Sadusa ne ya dawo, kuma ya tunkaro su hannayensa a buɗe, hawaye na shatata bisa kumatunsa. Cikin tsananin farin ciki Halil ya ruga zuwa gare shi, ya faɗa kan ƙirjinsa, suka rungume juna suna masu ƙyalƙyala dariyar murna. Tunda suka fara tafiya daga cikin gari, Halil ya fara ganin abubuwan al'ajabi bisa yanayin tafiyar tasu, domin da zarar sun yi tafiya ta kamar taku 10 sai ga sun shafe nisan zira'i 100. Nan nan suka fice daga cikin gari suka nausa cikin daji. Ai kuwa suna shiga daji sai ji Sadusa ya kama hannunsa ya riƙe, nan fa ya ja shi da gudu suka falfala. Tun kafin mahaifin nasa ya ce da shi ƙala, sai idanunsa suka ciko da ƙwalla. Wannan karon sai Haliyal ya sake cika da tsananin mamaki fiye da farko, domin yanzu tafiyar sa'a guda ce suke shafewa a cikin daƙiƙa 60 kacal. Sai dai kawai ya ga suna gifta dazuzzuka a cikin matsanancin gudu, tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. Amma da ya tuna cewar duk wani al'amari al'amari ne na tsafi, sai kawai ya yi murmushi ya ce a zuciyarsa, kowa da kiyon da ya karɓe shi. Haka dai Sadusa da Haliyal suka ci gaba da gudu a cikin daji babu sassauci. Tun safe suka fara wannan gudu, amma har sai da rana ta faɗi sannan suka tsaya cak a farkon wani daji mai yanayi iri daban da sauran dukkan dazuzzukan da suka wuce a baya. A daidai wannan lokaci ne suka ji tsananin gajiya da ƙishirwa ta riske su, ba shiri suka durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsu suka kama haki, sannan kowannensu ya buɗe battar ruwansa ya kwankwaɗa. Ko da suka dawo cikin hayyacinsu sosai, sai suka kama kallon wannan daji da suka tsinci kansu a cikinsa. Daji ne mai ɗauke da waɗansu irin dogayen bishiyoyi masu tsananin tsawo da ba a iya ganin ƙarshensu, kuma ganyayen bishiyoyin masu faɗi ne sosai. Don haka suka ƙara wa dajin duhu, ya zama abin tsoro. Sannan kuma akwai waɗansu irin duwatsu a dajin masu wani irin siffofi na ban tsoro. Wani dutsen sai kaga yana kama da mutum, wani kamar aljani, wasu kuma da dabbobi suke kama. Kai, komai dake wa zuciyar mutum idan ya tsinci kansa a cikin wannan daji sai ya razana, musamman idan ya ji irin tsananin shirin da ke cikin dajin. Mutum baya jin sautin komai, hatta na tsuntsaye kuwa, amma da zarar mutum ya taka ganyayen bishiyoyin dajin waɗanda suka faɗo ƙasa suka bushe rumus, sai ka ji ƙarar ta cika dajin gaba ɗaya har da amsa kuwa. Nan take Halil ya kamu da tsananin tsoro, gaba ɗayan jikinsa ya kama tsuma, bai san sa'ad da ya daɗa ƙanƙame jikin Sadusa ba. Ko daga naka sai Sadusa ya yi murmushi ya ce, saki cikinka ya kai ɗana, ka sani cewa in dai kana tare da ni babu wani tsautsayi da zai same ka. Ka sani cewa mun shigo wata sabuwar nahiyar ne wacce ba tamu ba. Yanzu kamata yi mu nemi wuri mai kariya inda za mu yada zango tunda duhu ya soma, sannan sai na yi mana bincike na gano ko akwai abin da muka zo nema a cikin wannan daji. Ko da faɗa hakan sai suka miƙe tsaye suka ƙara nausawa cikin dajin, suna ketawa ta cikin surƙuƙi, duhuwoyi, ciyayi da saƙo-saƙo. Ai kuwa sai da suka shafe lokaci mai ɗan tsawo suna neman wani kogon dutse da za su iya shiga cikinsa su fake sakamakon hadarin da yake barazanar zubar da ruwa a koyaushe, tun da har an fara walƙiya gami da tsawa mai ban tsoro, wacce duk sa'ad da aka yi ta sai dai kaga Halyal na daɗa ƙanƙame hannun Sadusa. Abin da ya daɗa ɗaure musu kai shine duk tsawon wannan lokaci da suka shafe suna yawo a dajin, ko ƙadangare ba su gani ba, kuma ba su haɗu da wani mugun abu ba. Shi kansa Sadusa sai da ya tambayi kansa a zuciyarsa ya ce, to wai shin menene ya hana dabbobi da ƙwari yin rayuwa a cikin wannan daji? Suna cikin wannan dube-dube ne suka hango wani ƙaton kogon dutse a gabansu. Cikin hanzari suka ruga zuwa bakin kogon a lokacin da aka fara yafi, kuma aka ci gaba da tsala walƙiya da tsawa. Da isar su bakin kogon dutsen sai suka tsaya cak. Sadusa ya yi nuni da hannunsa zuwa cikin kogon, nan take wani irin haske na tsafi ya haskake kogon gaba ɗayansa. Ko da suka yi arba da abin da ke cikin kogon sai suka cika da tsananin mamaki. Ba komai ne suka gani ba face ‘yar ƙaramar aljannar duniya.
Kaya ne na alatu a cikin kogon tamkar turakar wani hamshakin basarake. An shimfiɗa darduma ta alfarma mai ɗan karan laushi ta rufe ƙasan kogon gaba ɗaya mai launin shuɗi. A gefe ɗaya wani lumtsatsen gado ne mai ɗauke da shimfiɗu na alfarma gami da matasan kai guda 12. Tun da su Sadusa suka zo duniya ba su taɓa ganin gado mai girma da ƙawatuwarsa ba, domin an yi shi ne da zallan ƙarfen lu'u-lu'u. A tsakiyar kogon kuwa an ajiye wani ƙato zagayayyen tebur wanda aka cika shi da nau'in kayan itatuwa iri-iri, wani kalar ɗan itaciyar ma ko a labari mutum bai taɓa jin irinsa ba. Dukiya kuwa wacce ta shafi zinari, jauhar, lu'u-lu'u, murjani, yaƙutu da sauransu ga sunan birjik tsubi-tsubi, an yi dalar su ba adadi. Inda za a tara ƙarci 1000 su kwana 1000 suna kwashe dukiyar suna lodata a kan jakai da raƙuma ba za ta ƙare ba. Tare da fargabar komai ba, Sadusa ya ja hannun Haliyal suka kunna kai zuwa cikin wannan kogo mai tarin ni'ima. Tinga ya tsaya cak yayin da suka shiga farkon kogon. Cikin mamaki Sadusa ya waigo ya dube shi ya ce, "Me kuma kake tsoro alhalin kana tare da ni? Ai kawai mu je mu sha sha'aninmu, wannan tsuntsu ne ya faɗo mana daga sama gasashe. Wannan daular ko ta wace ce sai mun more ta." Ko da haka sai Halil ya ji zuciyarsa ta ƙeƙashe ga barin tsoro. Nan take suka nufi inda wannan zagayayyen tebur yake, suka zauna a kan kujeru biyu da ke ƙasansa. Kujerar farko wata ƙatuwa ce wadda giwaye uku ma za su iya zama a kanta. Ɗaya kujerar da ke fuskantar ta farkon kuwa ‘yar mitsitsiya ce, shi kansa Haliyal da yake yaro ƙarami ta yi masa ƙanƙanta da ba zai iya zama a kanta ba. Ko da Haliyal ya yi nazarin kujerun biyu, sai nan take wani tunani ya faɗo masa, ya dubi Sadusa cikin alamun tsananin tsoro ya ce, "Ya kai abbana, kai sani cewa wannan kogo dole ne ya zama mallakin wani basamudan aljani ko kuma dan ƙareren dodo. Ni ina ganin cewa zai fi kyau mu rufa wa kanmu asiri, mu sauya mafaka tun kafin mai wurin ya dawo ya riske mu a ciki." Lokacin da Sadusa ya ji wannan batu, sai ya kyalkyale da dariya sannan ya ce, "Kai dai ko kaɗan baka gado ni ba a ɓangaren rashin tsoro, shi yasa ma ka kasa koyon ilimin da nake baka na tsafi. Idan ba za ka iya zama ba a nan, sai dai ka tafi ka bar ni." Gama faɗan kan ke da wuya sai Sadusa ya ɗauko wata ƙatuwar tuffa ya kai bakinsa da nufin ya gatsa. Kwatsam sai ji an daka masa tsawa a cikin wata siririyar murya mai zaƙi da ɗan karen daɗi. Sautin muryar kuma daga sama yake. Cikin razana Sadusa da Haliyal suka ɗaga kawunansu sama, take suka yi arba da wata kyakkyawar mace ta gaban kwatance a cikin wani ɗan keji wanda ke rataye a saman kogon yana reto. Shi kansa kejin bai fi Haliyal ya ɗora shi a kan tafin hannunsa guda ba, saboda ƙanƙantarsa bare macen da aka sanya a cikinsa. Sadusa da Haliyal suka ƙurawa mitsitsiyar macen idanu cikin al'ajabi. Ita kuwa sai ta dube su ta ce, "Ya ku ‘yan uwana bil'adama, ku kuwa wani tsautsayi ne ya kawo ku cikin wannan daji har kuka shigo kogon shugaban azzalumai na duniya? Lallai ƙarar kwana ce ta kawo ku nan, domin duk mahalukin da ya zo nan, walau mutum ko aljan ko dabba, sunansa gawa. Ni ce kaɗai mahalukiyar da ta taɓa rayuwa a cikin wannan daji sama da tsawon sa'a guda, kuma yau shekara ta 19 kenan a cikin wannan ɗan ƙaramin keji. Ina rayuwa tamkar tsuntsuwa alhalin ni mutum ce kamar ka." Ko da kyakkyawar yarinyar ta zo nan a zancenta sai ta fashe da kuka. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Sadusa mamaki kenan, har suka ji sun kamu da tsananin tausayinta. Daga can sai Sadusa ya dube ta ya daka mata tsawa ya ce, "Ya ke wannan ma'abociyar keji, shin yanzu za ki iya gaya mana ko wane ne ya ajiye ki a cikin wannan kogon dutse wanda muka ji kin kira shi da shugaban azzalumai na duniya?" Ko da jan haka sai wannan kyakkyawa ta cikin keji ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Sanin wanda ya ajiye ni a cikin wannan kogo daidai yake da sanin ranar ajalin mutum, domin ya kasance guguwar annoba kuma gobara daga kogi wacce ba ta da magani. Sunan wanda ya ajiye ni a nan shine Aljani Raugatul Aguwanu." Ko da jin wannan batu sai Boka Sadusa ya miƙe zumbur cikin firgici da tsananin tsoro ya kama hannun Halil domin su fice daga cikin kogon. Ƙarar takun sawun aljani Raugatul Agwanu ne ta sa suka koma cikin kogon dutsen da sauri suka shige cikin ƙarƙashin wannan makeken gado na Raugatul Agwanu. Takun sawun na Raugatul Agwanu tamkar giwaye ne ke tseren gudu a cikin dajin har ma ya haddasa girgizar ƙasa. Kai tsaye Aljani Raugatul Agwanu ya shigo cikin kogon nasa, ya zauna a kan gefen wannan gado nasa. Saboda nauyinsa sai da gadon ya lotsa ƙasa har su Sadusa suka ji kamar wani ƙaton dutse ne ke shirin danne su ya kakkarya musu ƙasusuwan gadon baya. Ko da kyakkyawar yarinyar nan ta cikin keji ta ga haka, sai ta dubi Raugatul Agwanu ta bushe da dariya ta ce, "Haba ya shugabana, yau kuma wahalar farauta ce ta sa ka manta ka fara zama akan teburinka ka ci 'ya'yan itatuwa?" Kurji haka sai aljani Raugatul Agwanu ya bushe da dariyar farin ciki, kasancewar kyakkyawar yarinyar bata taɓa yi masa magana mai daɗi ba a tsawon shekaru da ya ajiye ta a cikin wannan kogo sai yau. Cikin hanzari ya miƙe tsaye ya nufi inda kujerarsa ta zama take, wadda ke ƙarƙashin wannan babban zagayayyen tebur. Kafin ya isa kan kujerar, tuni Sadusa da Haliyal suka fito daga ƙarƙashin gadon suka ruga zuwa bayan tarin duke zinare suka ɓuya. A daidai wannan lokaci ne Raugatul Agwanu ma ya zauna a kan kujerar. Aikuwa sai ya shaƙi ƙamshin bil'adama a cikin kogon fiye da yadda ya saba shaƙa a kullum. Ya tabbatar da cewa ya sami baƙi. Nan fa ya kamu da waige-waige da dube-dube cikin kogon. Ko da su Sadusa suka ga haka, sai suka binne kansu a cikin wannan dukiya ta zinare tamkar ba su taɓa wanzuwa ba a wajen. Hakan ta faru ne sakamakon ƙarfin sihirin tsafin Sadusa. Aljani Raugatul Agwanu ya miƙe tsaye ya kama dube-dube, ya shiga nan ya fita can, ya bankaɗa ko'ina amma bai ga bil'adama ba, alhalin kuma ya ji ƙamshinsu. Ko da ya ɗago kai sai suka haɗa ido da wannan kyakkyawar yarinya ta cikin keji, sai ta sunkuyi da kanta kas. Abinka da mara gaskiya ko a ruwa sai ya yi jiɓi, sai jikinta ya kama tsuma. A fusace Raugatul Agwanu ya durfafo kejin da take ciki, ya dube ta ya daka mata tsawa ya ce, "Ke tsohuwar munafuka, tabbas kin san da shigowar baƙi wannan kogo nawa, amma saboda munafunci da cin amana irin naku na mata shine kika yi shiru baki gaya mini ba. To ki sani cewa idan har baki gaya mini inda suka ɓoye ba a cikin wannan kogo, yanzu nan zan fito da ke daga cikin kejin nan na yayyaga ki filla-filla na watsar. Ai dama na ajiye ki ne a nan kawai don ki ɗebe mini kewa, kasancewar babu wata halitta a cikin wannan daji sai ni kaɗai." Kurjin wannan batu sai kyakkyawar ta bushe da dariya. Lokaci guda kuma ta fashe da kuka, sannan ta kalle shi ta ce, "Ai dama na daɗe ina roƙonka akan ka kashe ni na huta da takaici da baƙin cikin rayuwar da ka jefa ni a ciki. Amma ka ƙi, ka raba ni da iyayena, dangina da ƙasarmu, ka raba ni da jinsin mutane ‘yan uwana, ka kawo ni nan cikin wannan daji inda ko ƙwaro babu bare wani ɗan tsuntsu wanda zan rinƙa jin sautin kukansa. Ina jin daɗin cewar akwai mai rai a kusa da ni. Tun ina yarinya ƙarama, ka sato ni, ka kawo ni nan, kuma ka tsaface ni, na zama kamar ‘yar tsuntsuwa, alhalin na kasance bil'adama. Ka cuce ni cutar da bani da halin ɗaukar fansa, face na ga ranar da za ka yi mutuwar wulaƙanci. Tabbas a duniya ba a taɓa samun azzalumi kamar ka ba. Ina mai roƙonka da ka hanzarta kashe ni domin na huta da wannan baƙin zaluncin naka." Sa da kyakkyawar yarinyar ta cikin keji ta zo nan a zancenta, sai aljani Raugatul Agwanu ya ƙara fusata ainun ya ce, "Ai kuwa yanzu nan zan idda mugun nufina a kanki." Kawai sai ya kai hannu ya suro kejin da nufin ya buɗe ya ɗauko ta daga ciki. Amma sai ya ji an ce, "Dakata ya kai shugaban azzalumai na duniya." Cikin hanzari da mamaki Raugatul Agwanu ya juyo da baya. Take ya yi arba da Boka Sadusa tare da ɗansa Haliyal da Najib tsaye a bayansa. Raugatul Agwanu ya ƙura wa Boka Sadusa idanu cikin tsananin mamaki har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu yana nazarinsa, sannan ya ce, "Ya kai wannan hatsabibin boka, kai kuwa yaya aka yi ka iya shigowa cikin wannan daji har ka iso nan cikin makwancina ba tare da na ji motsin shigowar ku ba? Ku ne bil'adama na biyu da suka taɓa shigowa cikin wannan daji har suka rayu a tsawon sama da nisan sa'a guda saboda ƙarfin sihirina game da azabibben ƙarfin damtsena. Wannan daji da kuka shigo shine dajin da ake yi wa laƙabi da Darul Hushushul Maut, wato gidan da ba a shiga kuma ba a fita. Tunda na zo na tare a wannan daji ya zama nawa ni kaɗai, domin na kori dukkan aljanu, dabbobi da tsuntsaye game da dukkan ƙwari da ke cikinsa. Fatake da matafiya kuwa hatta na jinsin aljanu haka suka haƙura da giftawa ta saman wannan daji, domin ko da tsautsayi suka zo wucewar kamawa suke yi da wuta su ƙone, sai dai tokarsu ta zubo ƙasa. Kai kuwa wane irin ƙarfin tsafi ne da kai haka wanda har ya fi nawa?"
Ka ƙetare dukkan masifun da na zuba a wannan daji? Lokacin da Boka Sadusa ya ji wannan tambaya, sai ya murmushi cikin izza, sannan ya durfafo inda wannan tebur yake ya zauna, kuma ya ɗauki tuffa guda ɗaya ya kama ci tamkar a cikin turakarsa yake, sannan ya fito aljani Raugatul Agwanu da hannu yana mai kiransa. Ba tare da gardamar komai ba, Raugatul Agwanu ya ajiye wannan keji wanda yake hannunsa, sannan ya taho wajen Sadusa ya zauna akan tasa kujerar, suka fuskanci juna. A wani lokaci zuciyar Sadusa kama dukan uku uku, domin a cikin matuƙar tsorace yake, kawai dai banza ce ta kori wofi. A iya tunanin aljani Raugatul Agwanu, Boka Sadusa ya fi shi ƙarfin sihirin tsafi, tunda har ya iya shigowa wannan daji na Darul Hoshoshul Maut lafiya. Abin da ya manta shine a yau ya sha'afa cewar tun da sassafe ya cire dukkan tsaron da ya sawa dajin, sakamakon wani dogon nazari da ya yi a halwar tsafi don bincike akan yanayin da duniya ke ciki. Har ya gama binciken nasa ya tafi dajin da ke gaban nasa yin farauta, bai maida sihirin tsaron ba a dajin na Darul Hushushul Maut. Tunda Boka Sadusa ya zo duniya bai taɓa ganin aljani mai girma, ƙirar ƙarfi, ƙuruciyar samartaka da tsananin muni ba kamar Raugatul Agwanu. Don haka a cikin tsananin firgice yake da shi, saboda ya san cewa ko yaya ya yi wani ɗan kuskure wanda Raugatul Agwanu ya gano cewa ya fi shi ƙarfin sihiri, take zai hallaka su shi da Haliyal. Bayan sun fuskanci juna, sai Sadusa ya ce, "Ya kai wannan sarkin jaruman aljanu na duniya, kai sani cewa musamman na zo wannan daji na Darul Hushushul Maut domin na gana da kai. Tabbas na san wani gagarumin al'amari wanda kai baka sani ba." Kurjin wannan batu sai aljani Raugatul Agwanu ya gyara zama, ya tattara hankalinsa a waje ɗaya kuma ya nutsu sosai yana mai sauraron Boka Sadusa. Sadusa ya gyara murya sannan ya ce, "Shin kana da labarin gagarumin yaƙin da ake fafatawa a yanzu haka a can bakin kogin Barsufiya?" Kurjin wannan batu sai aljani Raugatul Agwanu ya sake gyara zama ya ce, "Kwarai kuwa na san da batun wannan yaƙi wanda ake yi tsakanin Sarki Dujalu da Sarki Maras. In banda abinka, waye yake shiga faɗan manya? Ai Dujalu da Sarki Maras sun fi kowa ƙarfin sihirin tsafi a wannan duniya kaf. Shi yasa ka gani na raɓe a waje ɗaya na dawo nan cikin daji na ƙura da rayuwa a cikin mutane da ‘'yan uwana aljanu." Kurji haka sai Boka Sadusa ya ƙyalƙyale da dariya, al'amarin da ya matuƙar baiwa aljani Raugatul Agwanu mamaki kenan. A wani lokaci Haliyal da kyakkyawar yarinya ta cikin keji cikin matuƙar tsoro suke, domin ganin cewa idan tusa ta ƙarewa bodari hallaka zai yi. Su kansu sun fahimci cewar Sadusa dai 'yan dabaru yake yi don su kuɓuta. Cikin alamun daɗin mamaki Raugatul Agwanu ya ce, "Ya kai wannan hatsabibin boka, ina dalilin wannan dariya taka?" Sadusa ya mutuƙe fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa, sannan ya ce, "Ai nan dajin da ka dawo tamkar ka yi gudun gara ne ka tarar da zago. Idan aka gama wannan yaƙi, duk wanda ya sami nasara tsakanin Sarki Dujalu da Sarki Maras shine zai mallaki kayan yaƙin mazan jiya, wanda duk kuwa ya mallaki takwabin Saiful Lijara, mashin Galilul Haras da hular Lamsara, sai ya mallaki kowa da komai na cikin wannan duniya. Kaka kenan kai kanka sai ka zama bawansa. Wannan daji naka na Darul Hushushul Maut sai ya zama wajen shan iskarsa. Kai kuwa na sani cewa a duniya babu abin da ka tsana sama da kai bauta a ƙarƙashin wani. Ka fi son rayuwarka ta ƙare a cikin cin gashin kanka, ko ba haka bane?" Ko da Sadusa ya zo nan a zancensa, sai hankalin aljani Raugatul Agwanu ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe a rayuwarsa, saboda ko kaɗan bai taɓa tunanin faruwar wannan al'amari ba. Nan take Haliyal da kyakkyawar yarinyar ta cikin keji da Najib suka ji sun sami nutsuwa da kwanciyar hankali bisa jin wannan bayani da Sadusa ya yi wa aljani Raugatul Agwanu, musamman da suka ga yadda jikinsa ya yi sanyi kuma hankalinsa ya tashi. Tsawon 'yan daƙiƙu aljani Raugatul Agwanu yana nazari da tunani, har ma ya miƙe tsaye ya kama kai kawo yana ciza yatsa. Daga bisani sai ya koma kan kujerarsa ya zauna kusa da Sadusa, ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan takadarin boka, kai sani cewa hakika ka zo mini da babban al'amari wanda ya fi gaban tunanina da hangena, don haka sai na bincike na tabbatar da gaskiyarsa. To wai shin idan har abin da ka sanar da ni gaskiya ne, ta yaya zan iya kuɓuta kenan? Ni dai kam da daina zauna a ƙarƙashin wani ya mulke ni, gwara na kashe kaina, domin ban ga amfanin wannan tsananin ƙarfin damtse nawa game da ƙarfin sihirina wanda na shafe sama da shekara 40 ina yawan nemansa a cikin duniya."
Sadusa ya gyaɗa kai ya ce, "Tabbas ka yi gaskiya, amma ina mai tabbatar maka da cewa ni ina da mafita a gare ka, amma sai bayan ka yi bincikenka ka ga gaskiyar wannan al'amari, sannan zan gaya maka mafitar, kuma bisa wani sharaɗi." Ko da jin haka sai aljani Rogatul Agwanu ya kyalkyale da dariya, sannan ya ce, "Hakika yau na gamu da sarkin wayo. To amma fa ka sani ramin ƙarya ƙwararre ne, idan har duk abin da ka zo mini da shi ba gaskiya ba ne, asirinku zai tonu. Idan ku asirinku ya tonu, da kai da wancan kyakkyawan ɗan naka sai na yi muku mugun kisan gilla irin wanda ba a taɓa yi wa wani mahaluki ba a doron ƙasa." Kafin aljani Rogatul Agwanu ya gama rufe bakinsa, tuni Boka Sadusa ya daka masa tsawa yana mai cewa, "Kai matsoracin aljani wanda ya kasa fita filin daga inda manyan mazaje ke fafatawa, ina mai horonka da ka iya bakinka, ka saisaita lafazinka a gare ni. In ba ka ba kuwa yanzu nan zan fusata in ƙone ka, kuma na ƙona gaba ɗayan wannan daji da kake matuƙar ƙauna kamar yadda uwa ke son ɗanta." Da jin wannan jawabi sai aljani Raugatul Agwanu ya yi shiru, don haka sai sun kui da kansa ƙas cikin girmamawa ya ce, "Kai mini uzuri ya kai takadarin boka, ka san fa ni haka halina yake, ba na son raini. Yanzu dai ni a ƙoshe nake, zan sha giyata don na kwanta na yi bacci sosai. Sai dare ya tsala sannan zan tashi na yi bincike a hallarar tsafina bisa wannan sabon al'amari da ka zo mini da shi. Abin da nake buƙata da ku shine yayin da na fara bacci bana buƙatar na ji motsin komai ko yaya yake, domin idan har na farka bana iya komawa bacci. Kai idan da halima ku fita waje ku je ku yawata a cikin dajin nan har zuwa tsawon lokacin da zan tashi daga baccina. Ina mai tabbatar muku da cewa akwai abubuwan al'ajabi da yawa a cikin wannan daji wanda za su ɗebe muku kewa zuwa lokacin tashi na daga bacci." Ko da jin wannan batu sai Sadusa ya yi murmushi sannan ya ce, "Ka san an ce da ɗan gari akan ci gari, me zai hana ka fito da wannan kyakkyawar budurwa daga cikin keji domin ta yi mana jagora a cikin wannan daji tunda ta fi mu saninsa?" Sada aljani Rogatul Agwanu ya ji wannan buƙata ta Sadusa sai ya shiru yana mai juya al'amarin a cikin zuciyarsa, kuma ya kora wa Sadusa idanu cikin alamun rashin yadda. Daga can sai ya ce, "Menene tabbaci na cewar ba yaudara ta za ku yi ba ku gudu da Gimbiya Sharbilat? Ka sani cewa banda raina babu wani abu na biyu da nake so sama da ita." Sadusa ya yi murmushi ce, "Inda don ita na zo wannan daji, da baka zo ka riske mu a cikin kogonka ba, tunda ina da ƙarfin sihirin da zan iya sace ta." Rogatul Agwanu ya da kai cikin alamun nuna gamsuwa, amma a can ƙarƙashin zuciyarsa ɗari-ɗari yake yi. Kawai sai ya ƙuru ya sa ɗan yatsansa guda ya buɗe kejin da Gimbiya Sharbilat ke ciki. Sharbilat ta taka ɗan yatsan aljani Rogatul Agwanu cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa saboda tsawon shekaru 17 da ta yi a wannan daji na Darul Hushushul Maut a cikin kejin ta yi su bata taɓa fitowa ba waje. Shalbirat ta ci gaba da tafiya a kan ɗan yatsan har ta iso kan tafin hannunsa. A sannan ne Raugatul Agwanu ya sauke tafin hannun nasa a ƙasa ta dira, sai ga ta ‘'yar mitsitsiya a gaban Sadusa tamkar ɗan ƙaramin ɓera. Duk wani abu da ke faruwa Haliyal na tsaye a can gefe ɗaya yana ƙorawa Sharbilat idanu yana mai matuƙar al'ajabi bisa ganin tsananin kyawunta wanda yake ganin cewa ko Gimbiya Hursiya ƙanwar Sarki Dujalu albarka. Lokacin da Sharbilat ta duro ƙasa daga kan tafin hannun Raugatul Agwanu sai ta kama rawa da tsalle domin murna kuma ta fashe da kukan farin ciki. A sannan ne aljani Raugatul Agwanu ya dubi Sadusa ya ce, "Ga masoyata Gimbiya Sharbilat, na fito da ita kuma na damƙa ta amana a hannunka. Ka tafi da ita zuwa cikin wannan daji ku yawata daga nan har zuwa wayewar gari." Ko daga faɗa haka sai aljani Raugatul Agwanu ya nufi inda aka ajiye wani ƙaton tulu wanda saboda girmansa da nauyinsa ƙato 40 ba za su iya raba shi da ƙasa ba, amma shi da ɗan yatsa biyu ya ɗaga tulun. Ashe tulun cike yake da ruwan giya, kawai sai ya kafa bakin tulun a bakinsa ya kama sha ƙwal ƙwal ƙwal. Ƙarar tafiyar ruwan giyar a cikin cikinsa tamkar ruwan teku ne ya ɓalle yana shatata zuwa cikin teku. Raugatul Agwanu bai sauke tulun giyar ƙasa ba sai da ya ji babu sauran ɗigo ɗaya na ruwan giyar, sannan ya ajiye shi a ƙas ya tafi zuwa kan wannan ƙaton gado nasa na alfarma yana layi ya kife ƙasa. Ko daƙiƙa 10 ba a yi ba ya kama wani irin gagarumin munshari.
Ko daga nan faruwar hakan, sai Gimbiya Sharbilat ta yunƙura a fusace, ta zara wata wuƙar sihiri ta aljani Rogatul Agwanu da ke ƙugunsa, ta ɗaga sama da nufin ta caka masa a ƙirjinsa. Sai Boka Sadusa ya yi wuf ya riƙe hannunta, sannan ya karɓe wuƙar ya maida ita cikin kufinta da ke jikin Raugatul Agwanu. Sadusa ya yi wa Sharbilat da Haliyal nuni da su yi shiru kuma kada su yi wani kyakkyawan motsi. Nan take ya ja su suka fice daga cikin kogon gaba ɗaya. Sai da suka yi nisa da inda kogon dutsen yake, inda ba sa iya hango shi, sannan suka zauna domin su ɗan huta. Zaman suke da wuya sai Sharbilat ta fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin su Haliyal kenan. Suka shiga rarrashinta suna tambayar ta dalilin kukan nata. Da ƙyar suka shawo kanta ta daina kukan, sannan ta ce, "Ba komai ne ya sa kuka ga ina wannan kuka ba, face tsananin baƙin cikin kun hana ni kashe aljani Raugatul Agwanu, domin ya salwantar da rayuwata kuma ya ƙunsa mini baƙin cikin da har na mutu babu wata fansa da za ta kankare shi. Ka yi sani cewa ni ce ‘ya guda ɗaya a wajen mahaifina, Sarki Sharyalu na birnin Taukif. Babu irin kalar gatan da ban gani ba a duniya, kuma a nahiyar da muke babu wani sarki mai ƙarfin mulki da tarin dukiya irin ta mahaifina. Mahaifin nawa ba shi da kowa a duniya face wata ƙanwarsa mai suna Juzairat. Ta riga mahaifina yin aure da shekara 6, amma ba ta taɓa samun haihuwa ba har mahaifina ya zo ya yi aure aka haife ni. Al'amarin da ya jefa Juzairat cikin tsananin baƙin ciki kenan, saboda ba ta da wani buri wanda ya fi ta haifi ɗan da zai gaji sarauta. Babu irin asirin da Juzairat ba ta yi wa mahaifiyata ba akan kada ta samu ciki, gami da ƙulle-ƙulle da makirce-makirce na zahiri, amma duk buƙatar ba ta biya ba. Kai sai da ta kai ta kawo cewa Juzairat tana nuna ƙiyayyarta ga samun juna biyun mahaifiyata a fili har mahaifina ya fahimta, amma bai taɓa nuna mata damuwarsa ba saboda tsananin son da yake mata. Lokacin da na isa shekara 7 a duniya, labarin tsananin kyawuna ya bazu ko'ina a nahiyar. Ya zama cewa tun a sannan 'ya'yan sarakai da 'ya'yan manyan attajirai sun fara zuwa neman aurena. Sai hankalin Juzairat ya dugunzuma ainun, kuma ta tsane ni fiye da komai. A wani lokaci tsufa ya fara riskar mahaifina, kuma gashi kullum yana cikin fama da lalura ta rashin lafiya iri-iri. Gaba ɗaya likitocin mahaifina sun kasa gane abin da ke damunsa, don haka suka daina bashi magani, aka rinƙa kiran bokaye. Kowa yana yin iya bakin ƙoƙarinsa, amma babu sauƙi. A wani lokaci na shaƙu da mahaifina ainun fiye da yadda na shaƙu da mahaifiyata, domin dare da rana ba na yarda na nisanta da shi. Sautari sai bayan na yi barci a kan ƙirjinsa sannan mahaifiyata take zuwa ta ɗauke ni ta tafi da ni zuwa kan gadonta ta shimfiɗe ni. Wani dare wanda shine daren mummunan baƙin ciki a cikin tarihin rayuwata, wato daren da ba zan taɓa mancewa da shi ba. Ina kwance a kan gadon mahaifina muna ta wasa da dariya, sai ciwo ya taso masa har ya miƙe zaune da ƙyar, ya kama tari har da aman jini. Al'amarin da ya dugunzuma hankalina kenan, na fara kuka kuma na yunƙura da nufin na je na kirawo mahaifiyata, amma sai mahaifina ya yi wuf ya riƙo hannuna a lokacin da shi ma ya kama zubar da hawaye. Cikin ƙarfin hali ya dube ni ya ce, "Ya ki ‘yata, ki sani cewa bakin alƙalami ya riga ya bushe, mutuwa zan yi kuma yanzun nan ba da daɗewa ba." Ko da jin wannan batu sai na cika da tsananin mamaki, na kasa tambayarsa dalilin da ya sa ya faɗi haka. Mahaifin nawa ya ƙanƙame ni a ƙirjinsa ya fashe da matsanancin kuka har zuwa lokaci mai tsawo. Daga can sai ya janye ni daga jikinsa muka fuskanci juna ya ce, "Ya ki ‘yata, ki saurare ni da kyau, ki ji abin da zan gaya miki. Kin ga wannan rashin lafiya da na daɗe a kwance ina fama da ita, ba wani ba ne ya sa mini ita ba face ‘yar uwata Juzairat." Ko da jin wannan batu sai idanuna suka zazzaro, jikina ya kama tsuma saboda tsananin mamaki da tsoro. Mahaifina ya ci gaba da cewa, "Juzairat ta yi mini asiri ne ta hanyar amfani da wani azzalumin aljani, wai shi Raugatul Agwanu. Duk mutumin da wannan aljani ya shafa har abada ba zai warke ba daga cuta sai dai ajali. Aljani Raugatul Agwanu bai amince zai yi wannan mummunan aiki ba sai bisa sharaɗin cewar za a mallaka masa ke kyauta domin kyawunki. Ina tabbatar miki da cewa nan da cikar sa'a 3 zan mutu, kuma Juzairat da aljani Raugatul Agwanu suna nan suna jiran cikar wannan lokaci domin Juzairat ta sami damar hawa karagata ta mulki. Shi kuma aljani Raugatul Agwanu ya sami damar ɗauke ki ya tafi da ke ya zuwa can wani sihirtaccen daji Wanda baya shiguwa inda zai tsare ki. Na san zaki mamaki bisa yadda aka yi na san duk wannan al'amari. To na sani ne ta hanyar shahararren baƙon boka wanda ya zo ya duba ni. Hatta lokacin da Juzairat ta gana da aljani Rogatul Agwani, sai da ya nuna mini a cikin madubin tsafinsa, kuma ya tabbatar mini da cewar bakin alƙalami ya bushe, babu wani magani da zai iya bani na sha na warke daga wannan ciwo. Ko da na jaka sai na fashe da kuka, na dubi bokan na ce, ya kai wannan baƙon boka, kai sani cewa ina yin wannan kuka ne ba don zan mutu ba ko don baƙin cikin abin da ‘'yar uwata ta yi mini. Kawai ina yi ne saboda zan mutu na bar ‘'yata Gimbiya Sharbilat. Ina mai roƙonka da ka bani taimakon da zan iya kuɓutar da rayuwar ‘'yata da mahaifiyarta a bayan raina, ko da kuwa za su gudu ne su koma wata nahiyar su ci gaba da sabuwar rayuwa. Ko da na zo nan a zance na, sai bokan ya kamu da tsananin tausayina har hawaye ya zubo masa, sannan ya ɗora hannunsa a cikin aljihu ya ɗauko wani lailayayyen dutse fari fat ya miƙo mini, na karɓa, sannan ya ce, ka bai wannan dutse sai nan da cikar kwanaki 90. A daren kwana na 90 ɗin ne za ka mutu a lokacin da dare ya raba tsakiya. Lallai kafin cikar wannan lokaci ka damƙa wa ‘yarka wannan dutse da na baka yanzu, sannan ka umarce ta da ta je ta janye mahaifiyarta a cikin wannan dare su sulale daga cikin birnin nan. Idan har wannan dutse yana hannun ‘yarka Shalbirat kuma tana tare da mahaifiyarta, babu wani tsautsayi da zai same su har su fice daga wannan nahiya. Ko da bokan ya zo nan a jawabinsa, sai na kamu da tsananin farin ciki, duk da cewar a kwance nake cikin jin raɗaɗin ciwo. Sai da na yunkura na miƙe zaune da ƙyar na kama yi masa godiya kafin na kirawo hadimina na sa a baiwa bokan lada, tuni ya ɓace ɓat. Na neme shi sama da ƙasa na rasa. Nan take na ɓoye wannan farin dutse a cikin aljihun wandona, ban taɓa yarda wani ya gan shi ba duk da cewar ina cikin halin cuta. Daga wannan rana kullum sai ‘yar uwata Juzaira ta zo turakata ta zauna, sai ta sana a gaba tana kuka tana nuna matuƙar baƙin cikinta bisa lalurar da nake ciki. Daidai da rana ɗaya ban taɓa nuna mata cewar na san kaidin da ta ƙulla mini ba, sai dai kawai idan na kalle ta na zubar da hawayen takaici. Ba komai ne yasa nake zubar da wannan hawayen takaici ba face na yi matuƙar mamaki bisa yadda wacce nake ƙauna fiye da komai a duniya ita ce take son ganin mutuwata. Har zuwa wannan lokaci da na san cewa ita ce ta same ni wannan ciwo, ban ji na tsane ta ba a cikin zuciyata ba, saboda tun muna yara ƙanana na taso da tsananin son ta. A dalilinta na yi yaƙe-yaƙe ba adadi, na ɓata da abokanaina sarakai waɗanda suka kasance aminaina saboda sun nemi aurenta ba su samu ba. Hakan ta faru ne saboda na ba ta damar ta zaɓa wa kanta miji. Muna yara Juzairat ta taɓa taka aljani suka shafe ta. A ƙoƙarin samo mata magani sai da na bar gida na shekara 4 a cikin daji har na kusa rasa rayuwata. Domin na dawo gida sai da na shekara guda a kwance ina jinya. Kuma ana ba ta maganin da na kawo, take ta warke daga cutar mutuwar rabin jiki. Yau gashi an wayi gari Juzairat duk ta manta da wannan wahala da na sha a dalilinta. Wai ita ce ma take neman rayuwata saboda kawai kwaɗayin mulki, kuma har take son ta sabauta iyalina. Yakiyata, yanzu zan baki wannan farin dutse wanda boka ya bani. Da zarar kin karɓe shi sai ki ruga da gudu zuwa ɗakin mahaifiyarki, ki labarta mata duk abin da na gaya miki yanzu domin ku gudu. Ko da gama faɗin hakan sai sarki ya zura hannunsa cikin aljihun wando ya ɗauko wannan farin dutse ya miƙo mini. Hannuna na karkarwa kuma ina kuka, na karɓi dutsen sannan na faɗa kan ƙirjinsa na gangame shi ina mai sake fashewa da matsanancin kuka ina cewa ba zan iya rabuwa da kai ba ya kai abbana, gwara na tsaya aljanin ya kama ni ya kai ni inda ba zan sake ganin komai da kowa ba har zuwa ranar ajalina, tunda dai kai ma mutuwa za ka yi. Ko da jin haka sai hankalinsa ya dugunzuma ya shiga rashina yana bani baki. Sai da na shafe sa'a 2 ina kankame da shi ina kuka, da ƙyar ya shawo kaina na amince, na sauka daga kan gadon riƙe da wannan farin dutse na sihiri a hannuna ina wagensa ina zubar da hawaye, shi ma yana ɗaga mini hannu, hawaye na kwaranyowa daga cikin idanunsa. Haka dai na daure na fice daga cikin turakar na ruga ya zuwa turakar mahaifiyata a cikin wannan dare. Duk inda na gifta a cikin gidan sai na ga dakaru suna bina da kallo cikin mamaki. Haka dai na ci gaba da gudu har na isa cikin turakar mahaifiyata, na kunna kai zuwa cikin turakarta. Ina shiga na iske mahaifiyar tawa zaune a gefen gado, idanunta cike da hawaye kuma ko kaɗan babu alamar ta yi barci a ƙwayar idanunta.
Al'amarin da ya matuƙar bani mamaki kenan. Na ƙarasa gare ta jikina a sanyaye. Har na ɗan buɗe baki zan yi mata bayanin abin da ke tafe da ni, sai ta riga ni ta ce, "Duk abin da ya faru yanzu tsakaninki da mahaifinki na ji kuma na gani, domin ina laɓe a ƙofar ɗakin ina kallon ku, ba ku sani ba. Ki sani cewa zuciyata ta karya, domin na san cewa abin ne mawuyaci mu tsira daga sharrin Juzairat. Ni kam na zaɓi na mutu tare da mijina a cikin wannan dare nan da cikar sa'a guda, in ya so ke ki tserar da kanki." Kurje wannan batu sai na faɗa kan ƙirjin mahaifiyata na fashe da sabon kuka, ina mai cewa, "Ai kuwa sai dai nima na tsaya na mutu tare da ku ɗin, da dai na tafi wata nahiyar daban na zauna inda ban san kowa ba, ba a san ni ba, inda babu uwa kuma babu uba. Hakika rayuwar da babu masoyi ai ba ta da wani amfani a doron ƙasa." Ko da mahaifiyata ta ji wannan batu sai ta miƙe tsaye zumbur cikin firgici, ta sure ni da gudu muka fito daga cikin turakarta. Nan fa ta dire ni ƙasa, ta kamo hannuna ta ja ni muka ci gaba da gudu muka nufi ƙofar fita daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya. Har sannan ina riƙe da wannan farin mulmulallen dutse na sihiri wanda mahaifina ya bani. Muna cikin gudun ne muka jiyo alamar wata irin gagarumar iska ta biyo mu a baya, tana ƙoƙarin cafko mu amma ta kasa. Sai da ya rage saura bai fi taku 5 ba tsakaninmu da bakin ƙofar, wacce tuni masu gadi sun firgice sun buɗe ta, su ma suna cika wandunansu da iska sun yi waje. Kawai sai muka ji wani irin gurnani mai tsananin ban tsoro a bayanmu. Cikin tsananin firgita ni da mahaifiyata muka waiga baya, ai kuwa sai muka yi arba da aljani Raugatul Agwanu. Nan take muka razana ainun. Faruwar hakan ce ta sa na yi tuntuɓe na faɗi ƙasa. Ina faɗuwa sai wannan dutse da ke tafin hannuna ya suɓuce ya gangara ƙasa can gabana. Kafin na miƙe na ruga inda dutsen yake, sai kawai na ji an fige ni an yi sama da ni, ana ta ƙyalƙyala wata muguwar dariya ta mugunta. Abinda idanuna kawai suka iya hangowa sa'ad da na kallo ƙasa shine haukacewar mahaifiyata, tana ihu, tana cizge gashin kanta kuma tana sumbatu. Daga nan sai ji na yi an lulluƙa da ni zuwa can ƙololuwar samaniya. A sannan ne jiri ya ɗebe ni. Lokacin da na farka na buɗe idanuna sai na tsinci kaina a cikin wannan ɗan ƙaramin keji da nake rataye a saman kogon aljani Raugatul Agwanu. A firgice na miƙe tsaye na kama kai kawo a cikin kejin. A sannan ne na gane cewa an asirce ni na zama 'yar mitsitsiya. Nan take na kwarara uban ihu kuma na fashe da matsanancin kuka. Lokacin da Gimbiyar Sharbilat ta zo nan a labarinta sai hawaye ya zubo mata, ta dubi Sadusa da Haliyal ta ce, "Wannan shine labarina, don haka ni na san cewa a nan dajin zan gama rayuwata, tunda ba za ku iya kuɓutar da ni ba daga hannun wannan azzalumin aljani, kuma ko da ma kun kuɓutar da ni ɗin bani da sauran sha'awar ci gaba da rayuwa, tunda bani da sauran masoyi a doron ƙasa." Ko da jin wannan batu sai tausayin Sharbilat ya kama Boka Sadusa da ɗansa Haliyal da ni Najib. Haliyal har idanunsa suka ciko da ƙwalla, ni kuma na fara kuka. Kawai sai Haliyal ya dubi Sharbilat ya ce, "Yake wannan ma'abociyar kyau, ki sani cewa baki da tabbacin cewa mahaifiyarki tana nan a raye ko ta mutu, saboda haka bai kamata ki cire sha'awar ci gaba da rayuwa ba a doron ƙasa. Bayan haka ina mai tabbatar miki da cewa mahaifina da muke tare da shi a yanzu zai iya kuɓutar da ke daga hannun wannan aljani, kuma na yi miki alƙawari komai daɗewa sai na raka ki har zuwa birnin ku. Kin sadu da mahaifiyarki muddin tana raye, haka kuma in dai Juzairat na nan a raye sai kin ɗauki fansa a kanta." Sa'ad da Gimbiya Shalbirat ta ji wannan batu sai ta girgiza kai ta ce, "Wannan albishir naka daidai yake da tatsuniya a cikin kunne na, ko kuma na kira shi da mafarkin da ba zai taɓa zama gaskiya ba." Kurji haka sai Boka Sadusa ya yi dariya sannan ya dubi Sharbila ta ce, "Ke yarinya, abin da na faɗa miki gaskiya ne, amma bari na fara nuna miki ƙarfin aikina tun daga yanzu." Gama faɗa hakan ke da wuya sai Sadusa ya karanta waɗansu da laziman tsafi guda bakwai ya tofa a kan tafin hannunsa na hagu, sannan ya dafa kan Shalbirat. Nan take Shalbirat ta dawo izuwa cikakkiyar surarta ta budurwa mai tsananin kyawun diri da sura, maimakon yadda ta kasance a da 'yar mitsitsiya. Shi kansa Sadusa sai da ya ɗimauce bisa ganin tsananin kyawun nata. Yayin da Shalbirat ta ga ta dawo izuwa cikakkiyar surarta ta mutum sai ta cika da tsananin farin ciki, ta kama ƙyalƙyala dariya kamar ba za ta daina ba. Tan ta nutsu ta dubi Boka Sadusa ta durƙusa har ƙasa bisa gwiwanta ta kama yi masa godiya, shi kuma sai ya kama kafaɗunta ya tashe ta tsaye suka fuskanci juna yana mai yi mata murmushi ce, Wannan taimako da na yi miki ba komai ba ne face taimakon kaina, domin ke ma akwai muhimmiyar rawa da za ki taka nan gaba bisa buƙatar da ta fito da mu daga birninmu. A gobe ne zan raba ki da wannan daji, kuma idan mun isa can bakin kogin Barsufiya za ki rabu da wannan azzalumin aljani har abada. Yanzu sai ku zo mu ci gaba da yawatawa a cikin wannan daji har zuwa lokacin da aljani Raugatul Agwanu ya farka. Ko da gama faɗin hakan, sai Boka Sadusa ya kunna kai zuwa cikin dajin. Cikin sauri Shalbirat ta kama hannun Hayel ta ja shi suka bi bayan Boka Sadusa. Haka dai su Boka Sadusa suka yi ta yawo a cikin dajin Darul Hushushul Maut. Shalbirat ta wuce gaba tana yi musu jagora, har suna mamakin yadda ta laƙanci hanyoyin dajin. Ai kuwa sai suka yi ta ganin abubuwan al'ajabi wanda ba su taɓa tsammanin za su gani ba. Abin da suka gani kuwa shine gaba ɗayan bishiyoyin dajin na 'ya'yan itatuwa ne iri-iri, sannan kuma bishiyoyin da ruwa ke zuba daga cikinsu mai haske da daɗin ɗanɗano. Gaba ɗayan dajin a cikin ni'ima yake, kuma kowane wuri irin tasa ni'imar daban da ta gaba. Duk inda mutum ya shiga ba zai ji zafi ba, kuma ba zai ji sanyi ba, sannan a duk inda za ka kwanta wata irin ciyawa ce a lulluɓe mai tsananin taushi, kuma hankali kwance mutum zai yi kwanciyarsa, babu tunanin wani ƙwaro zai cije shi ko kuma wata muguwar dabba da za ta kawo masa hari. Nan take Sadusa da Haliyal, Sharbilat da Najib suka tsinko 'ya'yan itatuwa kala-kala masu daɗi, suka sami wuri suka zauna suka kama ci suna hira har sai da suka ƙoshi, sannan suka miƙe suka ci gaba da yawo abinsu. Shalbirat dai a wannan rana ji ta yi tamkar an tsamo ta daga cikin gagarumar wuta an sanya ta a cikin ruwan sanyi saboda farin ciki. Haka dai suka wanzu suna ta yawo har suka gaji suka kwanta suka kama bacci. Al'amarin aljani Rogatul Agwanu kuwa, tun da ya sha wannan giya ya yi tatul ya kama barci bai farka ba sai da dare ya raba. A firgice ya farka, zuciyarsa na dukan uku uku. Cikin hanzari ya miƙe tsaye ya je ya ɗauko madubinsa na tsafi ya shafe shi. Nan take ya ga hoton Sharbilat, Sadusa da Haliyal a cikin dajin a kwance suna ta share barci. Ko da ga Sharbilat a cikin kyakkyawar surarta ta mutum sai ya razana ainun, ya kuma tabbatar da cewa lallai Boka Sadusa ya cika hatsabibi. Domin shi a tunaninsa ba za a taɓa samun bokan da zai iya karya wannan asiri nasa ba. Nan dai zuciyarsa ta kama sake-sake tana mai gaya masa cewa ai kawai yanzu tunda su Boka Sadusa bace suke yi, ya je ya kashe su, ya ɗauke Sharbilat ya sake mai da ita ‘'yar mitsitsiya ya sata a cikin kejinta. Wata zuciya kuma sai ta ce da shi, to idan kuma ka kashe wannan boka, waye zai tsirar da kai daga sharrin sarkin da zai mallaki kayan yaƙin mazan jiya? Tabbas idan ka biyo son zuciyarka za ka yi cin dare ɗaya ne kumburin ciki. Zai fi kyau ka tsaya ka ga iya ƙoƙarin da wannan hatsabibin boka zai yi maka. Haka dai aljani Rogatul Agwanu ya yi ta waswasi a cikin zuciyarsa har dai daga ƙarshe ya yanke shawarar ya jira abin da zai faru a gaba. Kashe gari da sassafe su Boka Sadusa suka farka daga bacci, kawai sai suka ga aljani Rogatul Agwanu zaune a can gefe ɗaya ya zura musu idanu. Ko da suka tashi zaune sai Rogatul Agwanu ya risina ga Boka Sadusa ya yi gaisuwa, sannan ya dubi Sharbilat ya sake duban Sadusa ya ce, ya shugabana, anya kuwa baka yi mini gaggawa ba? Ai ina ganin cewa bai kamata ka mai da Sharbilat zuwa ainihin siffarta ba, tunda ban gamsu da cewa za ka iya warware mini matsalata ba. Ko da ji wannan batu sai Boka Sadusa ya murtuƙe fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa, ya daka wa Rogatul Agwanu harara ya ce, shin kai ne ka fi sanin abin da ya fi dacewa mu yi ko kuwa ni ne? Rogatul Agwanu ya sunkuyi da kansa kas ya ce, ka gafarce ni ya shugabana, mantawa na yi. Boka Sadusa ya yi murmushi ce, yanzu nake son ka ɗauke mu mu ukun nan domin mu tafi zuwa can sansanin yaƙi, wato can bakin kogin Barsufiya. Kurjaka sai idanun Rogatul Agwanu suka zazzaro, ya kamu da tsananin tsoro ya ce, haba ya shugabana, ya za ka ce na kai mu zuwa inda ajali yake? Ina mai tabbatar maka da cewa masifar da ke bakin kogin Barsufiya a yanzu babu kamarta a ko'ina a cikin duniya. Ko da haka sai Boka Sadusa ya yi murmushi sannan ya ce, ai ba wai ina nufin mu je har inda ake yaƙin ba ne, za ka sauke mu ne a can bayan kogin nesa da inda ake fafata yaƙin, sannan ka je ka yi mana leƙen asiri bisa abin da ke faruwa. Abin da nake buƙata kawai shine na gane ɓangaren da suke samun nasara. Da zarar na gano hakan, akwai sihirin da zan yi daga inda muke mu ɗauko takwabin Saiful Lijara a ƙarƙashin kogin Barsufiya.
Ba tare da su Sarki Dujalu sun sani ba, mu ɓace daga wajen. Kaga kenan sun sha wahalar banza kuma sun kashe junansu a banza, wato kura da shan bugu, gardi da kwashe kuɗi. Ko da Boka Sadusa ya zo nan a zancensa, sai aljani Raugatul Agwanu ya ƙura masa idanu cikin alamun rashin yadda, ya shiru yana mai tunani da nazari. Daga can sai ya ce, "Kai boka, ni fa ina ganin cewa ka zo mini da zance na rainin hankali. Ya za a yi ka ce za ka iya ɗauko takobin Saiful Lujara da ƙarfin sihirinka, alhalin waɗanda suka fi ka ƙarfin sihirin nesa ba kusa ba? Sarki Dujalu da Sarki Maras tuntuni sun kasa ɗauko ta. Ko da ma ɗayansu ya sami nasarar wannan yaƙi, sai ya sha baƙar wahala kafin ya gano inda takobin take a cikin ƙarƙashin tekun. Kai ni ga yadda ma na sami tarihi cewa aka yi tsaron da ke inda takobin take ya fi gaban hasashen mai hasashe, sai dai abin da ido ya gani kawai." Ko da jin wannan batu, sai Boka Sadusa ya murtuƙe fuskarsa ga aljani Raugatul Agwanu a karo na biyu, sannan ya ce, "To shikenan, idan har baka aminta da abin da nake gaya maka ba, sai ka yanke wa kanka hukunci. Ko dai yanzu mu yaƙi juna da ni da kai, wanda ya kashe ɗayan ya yi abin da ya so, ko kuma mu rabu salin alin, kowa ya kama gabansa. Amma ka sani cewa idan muka rabu salin alin, har abada ka rabu da Gimbiya Sharbilat kenan, ba za ka sake mallakar ta ba." Lokacin da Boka Sadusa ya zo nan a zancensa, sai hankalin aljani Raugatul Agwanu ya dugunzuma ainin fiye da koyaushe, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Nan fa ya kasa zaune ko tsaye, ya rinka kai kawo. Daga can sai ya dubi Sadusa ya ce, "Ka bani sa'a 3 na koma can kogona na yi bincike da tunani tukunna." Sadusa ya yi murmushi ce, "Je ka, na baka tsawon sa'a 5 ma." Nan take aljani Raugatul Agwanu ya ɓace ɓat tamkar ƙiftawar ido. A sanan ne Shalbirat ta dubi Boka Sadusa cikin alamun tsoro ta ce, "Ya kai Abul Haliyal, anya kuwa kana ganin cewa Raugatul Agwanu zai amince ya ɗauke mu ya kai mu bakin kogon Bahar Sufiya? To wai shin ma me hikimarka ta zuwan mu can ɗin? Alhalin ka san cewa sansani ne na mutuwa." Sadusa ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ki haƙuri ya ke wannan ‘yar sarki, ki tuna cewa mu ba mu baki labarinmu ba kamar yadda kika bamu naki, sakamakon cewar babu isasshen lokaci na yin hakan. Ni dai kawai abin da na sani shine sautari sai ka tara aradu da ka sannan kake fita daga cikin wata masifar. Akwai abin da ya baro mu daga ƙasar mu, kuma buƙatar mu ba za ta biya ba face mun dangana da bakin tekun Bahar Sufiya inda ake yin wannan yaƙi. Kuma ki rungume ƙaddara har izuwa sa'ad da za mu je can ɗin, ko ba komai dai gwara ki mutu a can sansanin yaƙin da dai ki mutu a hannun wannan azzalumin aljani." Kurce wannan batu sai Sharbilat ta jinjina kai ta shiru, bata ƙara cewa komai ba. A can gidan sarautar Sarki Dujalu kuwa, tun daga ranar da Kuyanga Lazimat ta tafi neman hanyar da Gimbiya Hursiya za ta sami damar komawa sansanin yaƙi, a cikin kwanaki kaɗan bata dawo ba har kwanaki biyun da aka ɗibar mata suka cika. A daren kwana na biyun ne hankalin Gimbiya Hursiya ya dugunzuma ainihin, ta kasa zaune ko tsaye. Nan take idanunta suka ciko da ƙwalla, suka fara zubar da hawaye, domin ta saddakar da cewa har abada ba za ta sake ganin ɗan uwanta Sarki Dujalu ba. Babu abin da yake ƙara fusata ta face a duk sa'ad da ta leƙa wajen turakarta ta cikin taga, sai ta hango aljani Barzaru yana shawagi a saman turakar yana kewaita don tabbatar da tsaro. Wato dai ta san cewa gadin ta yake yi, babu yadda za a yi wani ya iya zuwa ya fitar da ita ba tare da ya gani ba. Gimbiya Hursiya na cikin wannan hali ne ta jiyo alamar takun sawu an nufo ƙofar turakar tata. Kawai sai ta zuba idanu akan ƙofar shigowar. Abinda ta sani shine ko ma wane ne ya taho, in dai bai kasance ɗaya daga cikin kuyanginta ba ko bayanta, aljani Barzalu ba zai bar shi shigo ba. Ashe ba wani ba ne ya durfafo turakar ba face Kuyanga Lazimat, riƙe da wani jamfuri mai kamshin gaske bisa faranti. Yayin da rage bai fi saura taku 5 ba tsakanin Kuyanga Lazimat da ƙofar turakar Gimbiya, sai ga aljani Barzaru ya faɗo jub a gabanta. Ko gezo bata yi ba, ta dube shi a fusata ta ce, "Me haka za ka sha gabana alhalin ka san ni na san ka, ko kuwa ni baƙuwa ce a gidan nan?" Aljani Barzaru ya daka mata tsawa wacce ta sa hanjin cikinta ya kaɗa, hannunta ya kama karkarwa har farantin da ke hannunta ya faɗi ƙasa. Ta yi sauri ta ɗauke shi. Barzalu ya dubi wannan fure da ke kan farantin da kyau, sannan ya dubi ƙwayar idanun Lazimat ko zai ga alamun rashin gaskiya a tare da ita. Sannan ya ce, "Ke tsohuwar makira, ni fa ban yarda da ke ba, ina kyautata zaton cewa akwai wani ƙullin ɓoye da kuke shiryawa ke da Gimbiya. Shin ba ku san cewa ina lura da dukkanin motsinku ba?
Yau kwana 2 kenan rabonki da ki zo turakar Gimbiya, alhalin kullum kuna tare ba ku taɓa rabuwa ba. Sai sa'ad da sarki ya tafi da Gimbiya bakin tekun Barsufiya. Lallai akwai alamar cewa ta tura ki ne ki yi mata wani aiki na sirri. Yanzu kin dawo daga kammala aikin ne, don haka ban yadda da wannan furen da kika kawo mata ba. Ba ni shi nan na ƙone shi. Har aljani Barzalu ya yunƙura zai ɗauke furen, sai ya jiyo muryar Gimbiya Hursiya tana mai daka masa tsawa. Bashiri ya janye hannunsa, nan take Hursiya ta ɗauko ƙofar turakar ta fito waje cikin tsananin fusata, ta dubi aljani Barzalu ta ce, "Au, saboda samun dama shine zaka wuce gona da iri cikin aikinka na gadi na? Shin ka manta ne cewar tun ina yarinya ƙarama babu abin da nake so sama da jamfure? Ka sani cewa labari ne ya zo mini cewar an sami sabon samfuri na jamfure a can birnin Zandar, shine na aikata ta je ta siyo mini shi. Kuma ka san cewa dole ne mutum ya shafe kwana 2 kafin ya je birnin Zandal ya dawo. Ka dubi wannan fure da kyau ka gani, za ka ga cewar ya sha bamban da irin sauran jajayen furen da ake kawo mini." Ko da jin haka sai aljani Barzalu ya ƙura wannan fure idanu. Nan take kuwa ya ga lallai fure ne na daban, domin bai kasance jazalla ba, akwai ratsin ruwan ɗorawa a jikinsa. Ko daga nan haka sai ya zube ƙasa a gaban Gimbiya ya kama tuba. Ko kallonsa Gimbiya bata yi ba, ta kama hannun Kuyanga Lazimat ta jata ke zuwa cikin turakar, suka rufe ƙofar suka kulle. A sanar ne aljani Barzalu ya miƙe tsaye, ya buɗe fuka-fukansa ya yi sama yana mai ci gaba da shawagi, yana kewaye saman turakar ta Gimbiya don tabbatar da tsaro. Abin da bai sani ba shine an kulle ƙofa da ɓarawo, kuma ba wani bane ɓarawon face wannan jamfuri wanda Kuyanga Lazimat ta shiga da shi cikin turakar Gimbiya. Lokacin da Gimbiya Ursiya ta ja Kuyanga Lazimat zuwa cikin turakarta, sai suka shige har can cikin ɗakin barcinta. Suna shiga sai Lazimat ta rufe ƙofar ɗakin gami da tagogi, sannan ta fiddo wani turaren wuta na tsafi daga cikin aljihun rigarta. Take turaren wutar ya kunna kansa, hayakinsa ya cika ɗakin gaba ɗaya, tamkar hazo ne ya shigo ɗakin. Faruwar hakan ke da wuya sai wannan jamfuri da ke kan farantin wanda Lazimat ta zo da shi ya rikiɗe ya zama wani ɗan wadan aljini mai kwalelan kai wanda tsawonsa bai wuce kamo 2 ba. Tun da Gimbiya Ursiya ta zo duniya ba ta taɓa ganin mitsitsin wada kamar sa ba, sai ka ce ya tsana. Yana da kwalakwalan idanu kamar na mujiya, hancinsa kuwa wawa keke ne kamar a zura kwai a ciki, yana da ɗan siririn baki tamkar ƙwallon dabino ba zai iya shigewa ba. Ƙafafuwansa kuwa ‘'yan dugul-dugul ne kamar na agwagi. Kai, an ce gani ya kurji. Masu sauraro, idan kuna so ku ga wannan aljini, ku duba bangon littafin nan. Yana nan a bayan Gimbiya Wursiya, shine a bayanta za ku ga da wani ƙaho biyu a kansa, sannan kuma yana da gemu, ga kuma wani tulu a gabansa. To shine wannan aljani da nake ta siffatawa. Ko da bayanar wannan aljani sai Gimbiya Wursiya ta ja da baya cikin sauri, tana mai faɗawa kan gadonta kamar za ta ƙwale ihu. Cikin tsananin razana ta dubi Kuyanga Lazima ta ce, "Saboda me zaki je ki nemo mini wannan aljanin mai ban tsoro haka?" Ko da ji wannan tambaya sai Kuyanga Lazimat ta yi murmushi, sannan ta ce, "Ya shugabata, ai wannan aljani ba mai cutarwa bane, kawai dai halittarsa ce haka." Nan take ɗan wadan ya daka tsalle daga kan farantin da yake ya dure ƙasa dab da gadon Gimbiya, ya sujada a gare ta ce, "Sunana Boka Radiyan Ibini Zailur, ina zaune a can nahiyar da ke kudancin Takuni. Sako ya riske ni cewar kina neman wanda zai kai ki can sansanin yaƙi na tekun Bahar Sufiya, shi yasa na taso da kaina na zo domin na biya miki wannan buƙata, amma bisa sharaɗi guda." Ko da jin wannan jawabi sai Gimbiya Wursiya ta tashi zaune tana mai gyara zama, sannan ta dubi Boka Radiyan cikin murmushi ta ce, "Ina sauraron ka ya kai wannan babban boka." Radiyan ya yi gyaran murya sannan ya ce, "A halin yanzu na yi bincike na gano cewar a duk faɗin duniya babu wani aljanin da zai iya zuwa bakin kogin Barsufiya a cikin 'yan kwanaki kaɗan kafin a gama gagarumin yaƙin da ake fafatawa a can, face aljani ɗaya wanda ake kira da suna aljani Raugatul Agwanu, wanda ke zaune a can dajin Darul Hushushul Maut. Daji ne wanda sama da shekaru 7 baya mutane, aljanu, dabbobi da tsuntsaye da ƙwari suka daina shiga ko wanzuwa a cikinsa. Amma a halin yanzu wani takaddarin boka da ke nan garin mai suna Sadusa ya karya kofin da ke dajin, ya shiga har ya sadu da aljani Raugatul Agwanu, kuma sun sami fahimtar juna. Raugatul Agwanu zai ɗauke shi a gobe su tafi zuwa bakin kogin na Bahar Sufiya. Zan iya kai ki cikin dajin Darul Hushushul Maut a yau ɗin nan a cikin abin da bai wuce sa'a 5 ba. Kuma za mu shiga dajin a sirrance ba tare da mun bari su aljani Raugatul Agwanu sun gan mu ko sun ji motsin mu ba. Ni da ke za mu shiga cikin kunnen aljani Raugatul Agwanu ne, mu yi zaman mu a ciki.
A lokacin da yake bacci. Ba zai taɓa sanin da zaman mu ba a cikin kunnen nasa muddin za mu jure masa susar kunne, domin a duniya babu abin da yake sa shi ya manta da komai face susar kunne. Haka za a tafi da mu zuwa bakin tekun Barsufiya ba a sani ba. Sharaɗin da ke tsakanina da ke shine ba zan yarda na kai ki inda aljani Raugatul Agwano yake ba face kin yi alkawarin cewar in ɗan uwanki Sarki Dujalu ya sami nasarar cin yaƙi kuma ya ɗauko takobin Saiful Jara, za ki sa ya maishe ni ɗaya daga cikin manyan fadawansa na hannun dama. Lokacin da Boka Radiyan ya zo nan a jawabinsa, sai hankalin Gimbiya Ursiya ya dugunzuma, ta shiru tana tunani da nazarin al'amarin, ta rasa abin da za ta ci. Daga can sai ta ɗago kai ta dubi Boka Radiyan ta ce, "Ya kai wannan boka, kai sani cewa ina da waɗansu ‘yan tambayoyi a gare ka kafin na aminta da kai. Da farko dai ina son ka gaya mini dalilin da ya sa Boka Sadusa ya je yaɗa kai da aljani Rogatul Agwanu domin ya je sansanin yaƙi. Tambaya ta biyu ita ce, ta yaya kake tunanin za ka iya fitar da ni daga cikin gidan sarautar nan har ka kai ni dajin Darul Hushushul Maut, alhalin aljani Barzalu na shawagi a saman turakata yana gadi na? Tambaya ta uku, wacce ita ce ta ƙarshe, ya za a yi mu yi wa aljani Rogatul Agwanu susa a kunnensa ba tare da ya gane cewa akwai baƙin halittu a cikin kunnen nasa ba?" Sada Boka Radiyan ya ji wannan tambaya sai ya bushe da dariya, a lokaci guda kuma ya haɗa rai ya ce, "Ya ke wannan ya sarki, ki sani cewa hakika aiki sai mai shi. Dangane ta tambayar ki ta farko, amsar ta ita ce fadawan ɗan uwanki suna son su gaje karagal mulkinsa idan har ya zama na cewa bai sami nasarar cin yaƙi ba a bakin tekun Barsufiya, domin su je su ga halin da ake ciki a sansanin yaƙin ne. Boka Sadusa ya nemi haɗin kan aljanin Rogatul Agwanu tunda shi kaɗai ne zai iya zuwa can ɗin. Dangane da tambayar ki ta biyu ko ita ce, yadda na shigo gidan nan ba tare da aljani Barzalu ya gani ba, haka ke ma za ki fita. Sai tambayar ki ta uku, wacce ita ce ta ƙarshe, amsar ta ita ce a duk jikin aljani Rogatul Agwanu babu inda ya fi girma da nauyi sama da kunnuwansa guda biyu. Don haka idan muka shiga cikinsu, tamkar a ɗauki ‘'yar ƙaramar tsakuwa ne a jefa a cikin rijiya gaba dubu. Ba zai ji sa'ad da za mu shiga ba, kuma da zarar mun fara yi masa wannan susa, zai sami cikakkiyar nutsuwar da zai yi azababben gudu a sararin samaniya har mu isa bakin kogin Barsufiya cikin sa'o'i kaɗan. Yanzu dai idan kin shirya za mu tafi." Cikin murna Gimbiya sai ta ce, "Aini ba ni da wani shiri sai naka." Kafin da gama rufe bakinta, tuni Boka Radiyan ya yi nuni da hannunsa na hagu gare ta. Lokaci guda shi da ita suka rikide suka zama wannan jan fure guda ɗaya kawai. Sai kuyanga Lazimat ta sunkuya ta ɗauki wannan fure ta ɗora shi a kan farantin, ta fita daga cikin turakar Gimbiya riƙe da farantin. Tana fitowa sai ta ga aljani Barzalu tsulum a gabanta, fuskarsa a murtuke, babu alamar annuri. Nan take ya daka mata tsawa, ta firgita ainun har ta saki fitsari a tsaye bata sani ba. Hannunta ya kama karkarwa, farantin da ke hannunta ya rinka jujjuyawa kamar za ta sake shi ya faɗi. Aljani Barzalu ya dubi wannan jamfuri da ke hannunta, sannan ya dube ta cikin alamun rashin yadda ya ce, "Ina ma'anar fitowa da wannan jamfuri yanzu, alhalin ɗazun nan kika shiga da shi?" Kuyanga Lazimat ta buɗi baki, muryarta na rawa ta ce, "Ai Gimbiya ce ta ce ba ta son wannan kalar, sai dai na mai da shi na canjo da wani iri wanda aka saba kawo mata. Na canjo da wani iri wanda aka saba kawo mata." Barzalu ya ce, "To me yasa kuke gudanar da wannan al'amari yanzu a cikin wannan dare maimakon ku zartar da shi da safe?" Lazima ta ce, "Ai ka san cewa yanzu duk abin da Gimbiya take so shi take yi, tunda sarki baya nan. Duk umarnin da ta bayar shi ake bi a gidan nan." Kurjin haka sai aljani Barzalu ya gyaɗa kai ya ce, "Tabbas kin yi gaskiya, amma da ni yanzu ba zan amince da ke ba, face mun koma tare da ke cikin turakar Gimbiya na ganta da idanuna." Kurjin wannan batu sai hankalin kuyanga Lazimat ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe. Alamomin tsoro da rashin gaskiya suka bayyana ƙurru a kan fuskarta. Ko daga naka sai aljini Barzalu ya tunkuɗa ƙiyarta, suka koma cikin turakar Gimbiya, suka wuce kai tsaye zuwa cikin ɗakin barcinta. Ko da suka tura ƙofar sai suka yi arba da Gimbiya Hursiya kwance a kan gadonta tana ta share bacci. Al'amarin da ya matuƙar ɗaurewa aljani Barzalu kai kenan, ya cika da tsananin mamaki. Ita kuwa kuyanga Lazimat sai ta sami nutsuwa ta kama murmushi. Nan take suka juyo da baya kafin su fice daga cikin ɗakin. Tuni Gimbiya Hursiya wacce ke kwance a kan gado tana barci ta rikiɗe ta zama hayaƙi. Hayaƙin ya shige cikin wannan jamfuri da ke hannun Lazimat ba tare da aljini Barzalu ya lura ba. Wannan shine abin da ya faru a birnin Sarki Dujalu bayan Gimbiya Wursiya ta sami hanyar da za ta sake komawa can sansanin yaƙi domin ta sake saduwa da ɗan uwanta Sarki Dujalu. A can sansanin yaƙi kuwa ba a sake fitowa.
Filin daga ba sai bayan cikar kwanaki 3. Da sassafe kowane ɓangare suka fito, aka yi sahu-sahu ana fuskantar juna, aka bai wa tekun Barsufiya baya. Wannan karon sai gashi su ma gaba ɗayan dakarun aljanu ma sun sako ƙasa bisa turba sun fuskanci junansu. Rundunar Sarki Maras na kallon gabas, su kuma rundunar su Sarki Dujalu sun ba wa yamma baya, kowa sai muzurai yake. Gurnani da hucin dakarun aljanu kaɗai ya isa ya firgita mutum ya tsure da gudawa, bare kuma idan ya ga tsananin yawansu da kwarjininsu. A ɓangaren bil'adama kuwa, dakarun kowane ɓangare sun yi sabuwar gagarumar shigar yaƙi fiye da wadda suka yi a karon farko da karo na biyu a yaƙin, kuma kowace runduna ta fito ne a fusace da nufin a yi ta ta ƙare yau, waɗanda ke da sa'a su sami nasara. Ba tare da shakkar komai ba, jarumi Imnal ya fuskanci Sarki Dujalu, shi ko Sarki Maras sai ya fuskanci wani babban jarumin mayaƙi na Sarki Dujalu wanda ya fi kowa ƙoƙari a wancan karo na biyu da aka fafata. Sarki Dujalu ya dubi jarumi Imnal a wulaƙance cikin raini, sannan ya dubi Sarki Maras ya bushe da mahaukaciyar dariya ya ce, "Yau zan kashe ɗa a gaban ubansa, sannan na yi wa uba mugun kisan gilla irin wanda ba a taɓa yi wa wani mahaluki ba." Kafin Sarki Dujalu ya gama rufe bakinsa, tuni jarumi Imnal ya tara numfashinsa cikin ɗaga murya da tsawa ya ce, "Kai tsohon azalumi, ƙaryarka ta sha ƙarya, na rantse da ƙaunar da nake wa mahaifina marigayi, yau sai na kashe ka da hannuna kamar yadda ka kashe mahaifina, domin na rushe mugun nufinka na son ka mallaki kayan yaƙin mazan jiya, domin ka ci gaba da mulkin zalunci a doron ƙasa." Kurji haka sai Sarki Dujalu ya sake tuntsirewa da dariyar mugunta a karo na biyu, sannan ya ce, "Ai shikenan, inda babu ƙasa a nan ake gardamar kokawa, kuma ga fili ga mai doki, sai a kasa tseren magani. Yau fa ba gudu babu ja da baya, ba za a busa ƙahon tsaye da yaƙi ba har sai dole ɓangare guda ɗaya ya samu nasarar murƙushe ɗaya ɓangaren. A yau babu batun mutum da mutum ko aljan da aljan, babu batun tsafi ko tsafi, duk abin da mutum yake takama da shi to yayi amfani da shi tun da yau ne karo na ƙarshe." Da jin wannan jawabi sai Sarki Maras ya yi murmushin murna ya ce, "Abin nema ya samu tun da matar falke ta haifi jaki, tun da ka zaɓi hakan ni ma na amince, mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura." Nan take wani shirgegin aljini mai siffar batoyi daga ɓangaren dakarun Sarki Dujalu ya daga wani narkeken ƙaho ya busa. Ƙarar bushin ƙahon ta cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwa, har ruwan teku ya kama tambal-tambal kamar zai yi ambaliya ya cinye duk abin da ke wajen. Ko da mayaka suka ji sautin wannan ƙaho, sai aka zabura aka ruga da gudu daga kowane ɓangare. Ohoho, ƙarar sawayen mutane da aljanu ya cika kunnuwa saboda dudubniya, kuma ya haddasa ƙaramar girgizar ƙasa. Ihun mazaje kuwa da ƙarajin aljanu ya haifar da ruɗewar duk wata halitta da ke dajin gaba ɗaya, har da wacce take cikin ƙarƙashin tekun Barsufiya. Lokacin da rundunonin biyu suka gwamutse kuwa, sai aka rugunsume da azababben yaƙi na gaban tashin hankali, domin nan take kasuwar ɗiban rayuka ta kama ci. Sai dai kaga aljani ya ɗaga ƙafa ya tatsala bil'adama 50 a lokaci guda. Ko da Sarki Dujalu da Sarki Maras suka ga an fara asarar rayukan bil'adama daga kowane ɓangare, sai kowannensu ya fara amfani da ƙarfin sihirinsa na ƙona aljanun abokan gaba. Wayyo, nan fa gaba ɗayan aljanun da ke sansanin suka raina jarumtakarsu gami da ƙarfin sihirinsu, domin duk ya tashi a banza. Sai dai kaga aljani ya kama da wuta yana ihu yana gudu domin ya faɗa cikin tekun Barsufiya, amma kafin ya kai bakin tekun tuni ya ƙone ƙurmus. Hatta ƙasusuwan jikinsa sai su ruɓurɓushe sun zama toka. Babu abin da zai baiwa mutum tausayi face yanayin mutuwar da suke yi, domin da farko dai sai sun fara kumbura sun yi suntum yayin da wutar ta fara cin jikinsu, sannan sai kaga idanuwansu sun bullutso sun faɗo ƙasa, daga nan kuma sai ciki ya fashe, kayan cikinsu ya zubo. Da sun fara ƙoƙarin guduwa kuwa sai kaga sassan jikinsu na guntulewa yana faɗuwa ƙasa, haka har sai sun narke gaba ɗaya sun zama toka. Sai da aka shafe sa'a 7 ana wannan baƙin gumurzu, su ma mutane suna nasu yaƙin, kuma kowane ɓangare suna asarar rayuka. Duk inda jarumi Imnal ya kutsa a cikin rundunar Sarki Dujalu ta bil'adama, sai dai kaga mazaji na zubewa ƙasa tamkar ana sassabe a guna, saboda Imnal ya fito wannan yaƙi ne a fusace da takwabi biyu yake amfani, don haka nan da nan jikinsa gaba ɗaya ya rine da jini. Ko da sa'a 7 ta cika, sai ya zama cewa gaba ɗayan dakarun aljanu sun ƙare, babu ko guda ɗaya a wajen. Don haka sai aka daina jin ƙarajinsu.
Hakan ce ta sa kowane ɓangare suka janye, aka ja da baya, aka yi curko-curko, ana haki da kallon juna. A sannan ne kowane ɓangare ya gano irin mummunar ɓarnar da aka yi masa. Su kansu dakarun na bil'adama na kowane ɓangare an kashe kimanin kaso 70 daga cikin 100. Tarin gawarwakin da ke zube a ƙas kuwa, wasu kan wasu, har suna tsira a sama, har ya ninka na wancan karon. Kwada Sarki Dujalu ya dubi gaba ɗayan gawarwakin da ke kwance a ƙas, kuma ya dubi ragowar dakarun bil'adama da suka rage a tsaye, sai ya fahimci cewa ragas aka yi a wannan yaƙi. Sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Kawai sai ta ƙarƙare, ya kwarara uban ihu, sannan ya wangame bakinsa. Wata irin gagarumar guguwa ta rinka fitowa daga cikin bakinsa ta durfafo inda abokan gaba suke, za ta hallaka su gaba ɗaya. Kuda Sarki Maras ya ga wannan guguwa ta durfafo rundunarsa, sai shi ma ya wangame bakinsa. Irin wannan guguwa ta rinka fita da gudu ta je ta tare guguwar Dujalu. Aikuwa suna haɗuwa sai suka haifar da tsawa ta tsatsin wuta gami da walƙiya da kuma girgizar ƙasa. Tsawon 'yan daƙiƙu ana cikin wannan masifa gami da tashin hankali, amma an rasa wanda zai iya cutar da wani. Al'amarin da ya fusata Sarki Maras da Sarki Dujalu kenan, suka ci gaba da jarraba sirrikan tsafinsu har sai da kowannensu ya yi amfani da sihiri guda 999. A lokacin ne duk su biyun suka jikata ainihin, kuma suka jiƙe sharkaf da gumi, suka zube a ƙasa cikin matuƙar galabaice, suna numfashi sama-sama kamar ransu zai fita. A wannan lokaci jama'ar kowannensu sun yi cirko-cirko suna kallon abin al'ajabi. Bayan Sarki Dujalu da Sarki Maras sun dawo cikin hayyacinsu, sai suka miƙe tsaye a tare kuma kamar haɗin baki suka tako ƙafafunsu suka durfafo juna. Cikin alamun tsoro Imnal ya yunƙura zai kai wa Sarki Maras ɗauki don gudun kada Dujalu ya cutar da shi, sai kawai ya ji an riƙo shi ta baya. Yana waigawa sai ya ga ashe Gimbiya Mulaifa ce. Kawai sai ta dube shi ta ce, "Kwantar da hankalinka ya kai masoyina. Sarki Dujalu ba zai iya cutar da mahaifina ba saboda ƙarfinsu ya zo ɗaya. Kuma ka sani cewa babu yaudara ko ha'inci a wannan yaƙi bisa alƙawarin da aka ɗauka da farko. Sai gaskiya da gaskiya. Kaka kenan ko ‘'yar ƙashi za su gwada kafin ya cutar da shi, za mu iya kai masa ɗauki a sake ruguntsumewa da yaƙin gaba ɗaya. Kuma ni ina ganin ma cewa tunda yanzu Sarki Dujalu ya sami nakasa, hannu ɗaya gare shi, sarki zai iya galaba a kansa." Imnal ya yi girgiza kai ya ce, "Ba haka bane, duk yadda kike zaton Sarki Dujalu ya wuce nan. Wannan rashin hannu ɗayan da ya yi ba zai rage masa komai ba, face ma ya ƙara masa tsananin ƙarfin zuciya da taurin rai domin ya ga ya ɗauki fansa. Ni yanzu kawai abin da nake tsoro shine rashin sanin mutane huɗun da aka ce su ne kaɗai za su rayu a wannan yaƙi. Ni kaina ba na sa kaina a cikin waɗanda za su tsiran." Kwadajin haka sai Mulaifa ta girgiza kai ta ce, "Idan har kai imani da cewar akwai wani addini wanda ya fi dukkanin addinin mu gaskiya, to bai kamata yanzu ka rinka amfani da abin da tsafinmu ko tsafin Sarki Dujalu ya faɗi ba. Kai sani cewa tun da ka bani labarin ma'abota addinin Musulunci, sai tunanina ya sauya akan komai, kuma na ji cewar na gamsu da addinin. Don haka kai ma yanzu ina son ka sauya tunaninka daga kan komai ya koma zuwa ga yarda da wannan sabon addini na Musulunci." Sa'ad da jarumin Imnal ya ji wannan batu sai ya ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Hakika kin gaskiya ya masoyata, tabbas yanzu bani da tabbacin abin da zai faru a ƙarshen wannan yaƙi. Yanzu dai bari mu zuba ido mu ga abin da zai faru a tsakanin manyan giwayen biyu." Gama faɗa hakan ke da wuya sai Sarki Maras da Sarki Dujalu suka haɗu, ya zama na cewa tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 3 ba. Sarki Dujalu ya dubi Maras ya ƙyalƙyale da dariya. Ai kuwa sai shi ma Sarki Maras ya bushe da dariyar, suka zama kamar waɗanda suka sami taɓin hankali. Lokaci guda kuma suka tsuke bakunansu, kowa ya murtuƙe fuska. Sannan Dujalu ya dube shi ce, "Hakika na yi maka jinjina ya kai abokin gaba, domin haka ake son namijin ƙwarai. Ya zama mai taurin rai da rashin karayar zuciya. Gashi dai fiye da rabin dakarunmu na yaƙi sun shuɗe, amma baka sare ba. Kuma gashi na kashe babban amininka, abokinka, kuma masoyinka na ƙwarai wanda ya kasance dirkar bininka, amma baka razana ba. To fa ka sani cewa yanzu ne za a rufe babin wannan yaƙi. Tunda ni da kai duk mun yi amfani da ƙarfin sayarmu har guda 999, saura guda ɗaiɗai ya rage mana. Kuma ka sani idan muka yi amfani da cikon na dubun, ɗayanmu bai sami nasara ba. Shi ne har abada tsafinmu ya daina tasiri. Sada Sarki Maras ya ji wannan batu sai ya bushe da dariya, al'amarin da ya matuƙar baiwa Sarki Dujalu mamaki kenan. Maharas ya dubi Dujalu a fusace ce, Aini ban ga amfanin sihirin tsafi ba a wajenmu yanzu, tun daga shi yanzu ɗayanmu bai cinye wannan yaƙi ba. Saboda haka in ka shirya, ga cikon sihirin tsafin nan na 1000 a gare ka. Kafin Sarki Dujalu ya buɗi baki ya ce wani abu, tuni Sarki Maras ya yi nuni da hannunsa zuwa kan Dujalu. Nan take wata irin farar wuta ta fito ta tafi zuwa kansa za ta ƙone shi. Bisa dole ba don a son ransa ba, yana kuka da ihu gami da takaici, Sarki Dujalu ya tare wannan farar wuta da nasa tafin hannun. Sai gashi shi ma tasa farar wutar ta taho da gudu ta tari ta Sarki Maras. Wutar biyu na haɗuwa sai suka yi bindiga, tamkar dutsen wuta ne ya fashe, har sai da dajin gaba ɗaya ya yi girgiza. Sarki Dujalu da Sarki Maras kuwa sai gani aka yi sun salale ƙasa sumamu. A guje kowane ɓangare suka ji suka ɗauko sarkinsu, sai da aka yayyafa su Sarki Maras ruwa sannan suka farfaɗo. Ko da kowannensu ya buɗe idanu, sai suka miƙe tsaye zumbur. A fusace nan take kowannensu ya zara takwabinsa ya ɗaga ta sama. Cikin haɗin baki kowannensu ya kwarara uban ihu yana mai ba da umarnin a afkawa abokan gaba. Nan take kuwa kowace runduna ta zara makamanta, aka ruga da azababben gudu cikin mugun nufi, ana ihu da kururuwa. Ana haɗuwa a tsakiya sai aka gwamutse kuma aka ruguntsume da masifaffen yaƙi. Ƙarar ƙarafa ta cika dodon kunne, aka shiga gididdiba sassan jiki, jini ya rinka fallatsi da fantsama a sama yana yi wa mutane da ƙasa ado. Ihu mazaje ya yawaita. Bisa sa'a kuwa sai Sarki Dujalu da jarumi Imnal suka yi karo da juna. Sarki Maras da babban sadaukin nan na dakarun Dujalu ma suka yi karo. Nan fa aka kacame da azababben yaƙi. Ya zama na cewa jaruman huɗu suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Kaico, hakika masu karin magana sun yi gaskiya da suka ce tashi hankali ba a sa masa rana, kuma wanda bai san yaƙi ba shine yake cewa Allah ya kawo shi, domin masifarsa ta wuce tunanin mai tunani. In ba yaƙi ba, menene yake kawo fatara da talauci farar ɗaya? Yaƙi ne yake haddasa yunwa da ƙishirwa, kuma shi ne yake haddasa cututtuka marasa adadi. Yaƙi ne yake ƙone albarkatun ƙasa kuma ya gurɓatar da ruwan sha. Kai masu sauraro, wannan rana ita kanta masifa sai da ta san cewa ta jangwalo masifa, domin sai da maza suka raina kansu, domin sun san cewa suna karo da maza 'yan uwansu. Ana fara wannan gumurzu tsakanin Sarki Dujalu da jarumi Imnal, duk su biyun suka gane cewa shayi ruwa ne ba abinci mai nauyi ba, domin ƙarfi ya zo ɗaya, duk da cewa kuwa Sarki Dujalu da hannu ɗaya yake yaƙin, amma sai gashi ya zame wa Imnal alaƙaƙai. Shi dai Sarki Dujalu yana amfani da ƙwarewarsa game da sanin makama kuma da tsohon ƙashi. Shi ko Imnal yana amfani ne da tsananin juriyarsa da nacinsa, in ba don haka ba ma da tunan Sarki Dujalu ya gama da shi. Gashi dai ƙarfin damtsansu ya zo ɗaya gami da zafin namansu, domin kowannensu yana iya kare harin kowa, kuma kowa yana mai da martani. To amma dai kowannensu hankalinsa a tashe ke, domin sun san cewa idan aka jima ana wannan gumurzu a haka, komai zai iya faruwa. Irin wannan matsalar da Sarki Dujalu da Imnal suka fuskanta ce ta sami Sarki Maras da Sadauki Himalu na ɓangaren Sarki Dujalu. Don haka tsanani ya kai tsanani, tura ta kai tura, kowa ya ƙuntata, mafita kawai ake nema ta kowane hali. Wannan shine abin da ya faru a bakin tekun Barsufiya a lokacin da yaƙin ƙarshe ya kace mai tsakanin rundunar Sarki Dujalu da rundunar Sarki Maras, duk saboda kayan yaƙin mazan jiya wanda suke ƙarƙashin kogin Barsufiya, kuma babu wanda ya san a inda kayan yaƙin suke face waɗansu mugayen azzaluman aljanu masu tsananin ƙarfin damtse mazauna ƙarƙashin tekun, waɗanda su ne masu gadinsu. Adadin aljanun ya ninka adadin dakarun da suka yaƙi a bakin tekun Barusufiya sau 40. Don haka sun zuba ido su ga wanda zai iya shigowa cikin ƙarƙashin tekun har ya halaka su gaba ɗayansu ya iya ɗaukar takwabin Saiful Lujara. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.